Babban Goro, littafi na biyu, littafin Sumayya Abdulkadir Takori ta rubuta muku shi saboda faɗakarwa da nishaɗantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Naku nake ce muku mu kasance a cikin littafin Babban Goro don jin yadda za ta kasance. Na san dai ba ku manta inda muka kwana a littafi na ɗaya ba. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi muku jagora mu wuce zuwa ciki don jin yadda za ta kasance. Haka kuma saƙon fatan alkhairi ga dukkanin makaranta littattafai da kuma masu sauraro waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ya haɗa mu cikin alherinsa har zuwa ranar da muka daina numfashi. Kafin nan kuma za mu yi amfani da wannan damar wajen isar da saƙon Sumayyat Abdulkadir wato Takori. Ga dai ɗan saƙon nata nan da take so ta isar zuwa ga ɗaukacin al'umma baki ɗaya. To amma kafin nan ni na yi abin da zan yi gare ka ka isar musu da wannan saƙon, saboda ina ga saƙon yana ɗauke da nasa muhimmancin sa na daban gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk da ka faɗa, bari na maimaita. Sako daga marubuciyar. Rubutu wata hanya ce ta isar da sako daga mai rubutu zuwa ga mai karantawa. A hanyoyin sadarwa babu hanya mafi tsawon tushe irin rubutu. A dalilin rubutu ne muke samun ilimummukan addini da na zamani da muke amfani da su a yanzu. Babu hanya mafi sauƙin isar da saƙo da ajiye shi a fahimta sosai kamar rubutu. Hakika haka al'amarin yake. Mutum yana ganin majiginsa ne kamar a idonsa, bi ma'ana yana ganin hoton ne kamar a gabansa ake, wato kamar a gabansa ake yi fiye da talabijin, tun da zuciya ke ba da hoton ba ido ba. Saƙo ta talabijin yana zama ne na ɗan lokaci ko kuma a lokacin da ake buƙatar isar da shi kawai. Saƙo ta waya ba madawwami ba ne, tunda sake waya muke a kullum kamar yadda muke sake tufafi. Saƙo ta rediyo ba kowa yake samu ba sai wanda ke tare da rediyon. Wani bai ji ma, wani bai ji ma, wani baya jin rediyo. Kai jama'a da yawa a yanzu birni da ƙauye ba su da lokacin sauraron rediyo. Saƙo na tara mutane a yi musu da ido da ido, bi ma'ana lecture, abu ne na mutane ƙalilan, kuma ba kowa ne zai zo ya saurara ba. Saƙo ta na'ura mai ƙwaƙwalwa ma rashin ingancinsa yawa ne da shi. Don haka saƙon alƙalami shine babbar hanya mafi sauƙi ta isar da saƙo daga zuciya da ƙwaƙwalwa marubuci ga duniya baki ɗayanta. Yana kurɗaya lungu-lungu, saƙo-saƙo, ya tadda mutane iri-iri daban-daban masu amfani da harshe ɗaya har inda suke, ko da birnin Sin ne, ba tare da wahala ba. Za a kuma kiran shi da saƙo mafi lasting, bi ma'ana mafi inganci, wato mafi farko from generation to generation. Don haka ne na zaɓe shi a matsayin tawa hanyar ta isar da saƙo a kan hangena a fanni daban-daban na rayuwa, ba soyayya kaɗai ba. Asali ma bana so ta zamo ita ce jigon rubutuna, sai don kasancewar ta wani ɓangare na halitta da rayuwar ɗan adam. Ita ɗin halitta ce, wato dai ita ma halittar Allah ce, physical and biological. Da ya halicce ta ya sanya tsakanin Adamu da Hawwa'u, su kuma suka haife mu. Abraham Maslow, 1970, an American physiology, wanda ya samar da theory of self-actualization tare da hierarchy of need theory of motivation, ya sanya ta cikin rukunin buƙatun ɗan adam na halitta kamar cin abinci, shan ruwa da sauransu. Nakan zauna ne in zaɓi matsala guda ɗaya da ke yawo a cikin al'umma, in yi ɗan rubutu a kai, in sanya nishaɗi, in tafi.
Ta a haka in faɗi illanta sannan in kawo maganinta hanyar shawarwari waɗanda ba lallai su zama daidai da ra'ayinki ka ba. Fahimta daban-daban ce kuma ta fuska fuska ce, don haka ban taɓa rubutu don yin daɗaɗa ko in baƙantawa wani ba. Ban taɓa ɗaukar rayuwar kowa ko rubutun kowa ba, don haka har kullum suka da gyara ababen so ne, muna maraba da su. Har in shimfiɗa musu tabarma, a kawo musu ruwa mai sanyi daga randa su sha. In ba a jihun Takori ba. I'm sorry, ku gafarce ni, tana nufin ko da a jihunta za ka zo ka sa, tana maraba da zuwan su baki guda. Ko da zai sa za ta yi amfani da aljihunta, bi ma'ana dukiyarta da albarka, ta haɗo musu da soɓarodo da kunun aya, makasudin sanya sunan Safa da Marwa. A yau matsayin jaruman babban goro sai magogin ƙarfe. Ba rayuwarsu ba ce, ba kuma rayuwa ba ce da nake musu fata ta ba. Na yi ne kawai domin tunawa da marigayiyar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, Safa, in kuma tunawa da masoyana da ita su yi mata addu'a, su ƙara yi min nima Allah ya ƙara min dangantakar danganar rashinta. Ya bani lafiyar da ya yi min ƙaranci, ya bani wata mai albarka, ya raya Safa, okay, ya raya Marwa da Kazri cikin Islama da doguwar rayuwa mai amfani, ita kuma ya sanya ta cikin ɗaliban Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya sa ta cece mu da dukkan makaranta littattafan Takuri. Fatan alkhairi. A to kai ɗan Hamza, kaji saƙon da za mu isar, hajiyar mu ta isar. Sumair Abdulkadir Takori, lalle kan sista kin yi ƙoƙari, wannan magana naki haka yake. Duk duniya babu wani abin da ya fi rubutu. Asali da babu rubutu da addini ma ban mu yi shi ba, domin inda mun faɗa ne an faɗa ne ba a rubuce yake ba, da mutane da yawa ba su bi shi ba. To rubutu yana da matuƙar amfani a rayuwa, sannan afuwa gare ku marubuta. Sauƙaƙewa hanya mafi sauƙi wurin taimakawa makaranta. To ba kowa ya yi karatu ba, kasancewar ƙasarmu tana da faɗi. Akwai mutane da ba su yi karatu ba da dama, mu kuma sai muka kalli wannan hanya ya dace mu bi ta wurin sauƙaƙe musu. Duk da mun sani hakan kuskure ne, amma dole ne dama za a baƙanta ma wani a faranta ma wani. Ko da ko a duk lokacin da aka ce an baƙanta ma wani, to wani ne zai ji daɗi. A duk lokacin da wani ya ji daɗi, wani ne zai yi kuka. Abun nufi a nan shine idon da ya hawaye, ko ko in ce bakin da ya kuka, shine wataran zai kasance yana dariya. Kowane ɗan adam, musamman ma musulmi, ya san da wannan. In bai sani ba, to ya sani. Muna da labarin littattafan da muke karantawa ya shiga ko'ina a faɗin ƙasarmu, ba ma iya ƙasarmu Najeriya ba, har da Nijar da Kamaru. Da a tsammanin mu mun sauƙaƙe iya mutanen karkara ne waɗanda ba su suke da ƙarancin ilimi, wadda za su iya ɗaukar littafi su karanta. Sannan kuma mu kuma mun kalli da akwai abu saƙonni da yawa wanda za mu taimaka musu da shi, kasancewar muna ganin yadda suke gudanar da rayuwa. Tabbas iyayenmu da yayyunmu da ƴan uwanmu suna sanya mana albarka wurin kasan hakan da muka yi. Muna jin daɗin haka sosai. A sai abun bai tsaya iya nan ba, ya shiga har can inda aka yi karatu, kai ya waye, aka ci gaba sosai, suna sauraro. Ba mu taɓa tsammanin haka ba, har ma wasu suna cin albarkacin haka, suna yayyaɗa shi ta hanyoyi daban-daban iri-iri. To mu dai muna karanta wannan abun ba tare da wani ya sa ko wani ya tsaya ba. Kawai muna yi ne saboda sauƙaƙe ma waɗanda ba su da dama, ko in ce Allah bai fayyace musu yadda za su karanta ba. Sannan rayuwarsu yana cikin kunci, ko in ce suna cikin kunci irin na rayuwa, Ba su san yadda za su gyara abubuwa da yawa ba sai ta wannan hanya. Hakika littafi shine hanya mafi sauƙi wanda ko in ce kamar yadda sista ta ce, rubutu hanya ne wanda ke isar da saƙo bai da ranar da zai dakatar. Tabbas haka al'amarin yake. To tabbas labari yana ɗauke da darussa da dama. Idan an ƙirƙiri labari wani lokaci sai ga kamar a kanka aka yi, ko in ce a kanki, saboda labarin zai yi kama da naki. Sannan kuma sai ki kalla in kina cikin irin wannan ƙangi ko kuma cikin irin wannan rayuwa, to fa ga yanayin ki yadda zai kasance a gaba. Ko a ce ga irin in kina mummunan aiki makamancin haka, ga fa inda zaki tsinci rayuwanki. Haba yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu aikata ayyuka masu kyau. Kowane irin aiki kake yi, idan ranar mutuwan ka yi babu mai dakatarwa. Kowane irin daɗi kake ji, in lokacin wa'adin mutuwan ka yi sai ka tafi. In wa'adin mutuwan ka bai yi ba, ko a wani yanayi kake ba za ka tafi ba. Mu duba ga mutum yana kwance yana jinya, amma mai lafiya zai faɗi ya mutu. Wani zai shiga mota, za a shiga mota mutum sun kai guda 20, za a iya yin hatsari. Daga cikin mutanen nan sai ka samu wani ko kwarjani bai ba, wallahi wani ya rasa rayuwarsa, wani ko kawai jinya zai yi ya tashi. In banda wa'adi in ya zo baya wucewa, ya za a yi haka ta faru? Allah sarki. Wannan kenan. Kaga sista ta ce duk abin da ya kamata mu faɗa a baya da nake cewa za mu isar da wannan sako, za mu isar da wannan sako. A shirye muke da mu karɓi gyara ta kowane hanya, sannan mu karɓi shawarwari, sannan kuma bayan nan za mu yi amfani da wannan dama mu tallata muku hajinmu. Ga wani mai saƙo wanda yake buƙatar a isar, a shirye muke da ya bamu, za mu isar masa. Sannan mun yanke shawarin mun buɗe wani shafi na musamman domin inganta harkokinmu saboda mu samu ɗan nagoro. Bi ma'ana, za ka iya kawo tallenka kowane iri ne, za mu isar maka da shi a ko'ina kake a faɗin Najeriya. Sannan insha Allahu zai isa ko'ina, ko da wani irin talle ne muna yin sa. Bayan nan muna sanar da ku cewar mun fara waƙoƙi na biki, na suna, na aure, kai na kuma menene, idan dai har bai saɓa wa addini ba, domin farantawa waɗanda ka tara a taronka. To a shirye muke da mu faranta musu, za ku gayyace mu, za mu zo insha Allahu da izinin Ubangiji. Idan har kana da buƙatar wannan, za ka iya neman mu ta lambar waya kamar haka. Lambar dai ita ce 07036299175, bi ma'ana 07036299175, ko kuma 07061589756. Wannan lambobin da su ne kamar haka. Sadiq namiji zai ɗauka ko kuma Bin Hamza zai ɗauka. Idan har ka kira ka samu user busy ko kuma waiting call da ma sauransu, ko da a kashe ne, za ka iya barin saƙonka a rubuce, in an zo za a bi ka. To malam, a shiga cikin labari kai tsaye. Na bar ku lafiya, saƙo daga Sadiq.
To, wannan takaitaccen jawabi kenan kuka saurara daga Sadiq namiji. Maganganun gaskiya, wannan jawabin saƙo ne masu muhimmanci da suka iso gare ku. To fatan dai Allah ya sa mu dace, sannan kuma mu ma nan muna maraba da gyara ko kuskure da za a samu a yi mana gyara. Muddin za a samu kuskuren da muka tafka ba a yi mana gyara ba, magana ta gaskiya masoyan za su zama na ƙarya kenan, ba masoya ba. Gaskiya muddin za ku ga kuskurenmu ko wani abu na gyara ba ku mana gyara ba, ba za mu ji daɗin hakan ba, kuma ba za mu yarda kuna son mu yadda kuke faɗa ba. Muddin za ka ga masoyinka ya karkace ya kauce hanya ba kai masa gyara ba, Kenan hakan na nufin za ku bar mu mu tafi wuta da ƙafan mu?
Wannan ba soyayya bace ba ma.
To, magana ta gaskiya, idan har za mu yi ba daidai ba za ku mana gyara ba, ba za mu ji daɗi ba. Za mu iya haƙuri mu koma gida mu yi zaman mu, mu kuma gyara kuskurenmu na baya. Yadda za mu tabbatar da masoyan na haƙiƙa ne, sai a yi mana nasiha inda muka yi ba daidai ba, inda muka yi kuskure a yi mana gyara. Ai an ce gyara kayanka ba zai taɓa zama sauƙe mu raba ba. Amma dai ku yi haƙuri, kar ku ce waɗannan sun cika zaƙewa da yawa. Gare ku, sunan littafin namu dai kada ku manta, Babban Goro, littafin da ya samu rubutowa daga Sumayyat Abdulkadir. Don haka bari mu ɗunguma zuwa cikin labarin kai tsaye don ganin wata wainar za a toya. Farko dai na ga wai gida ne na zamani, kai ya kamata fa ka zo mu ɗunguma, domin na ga labarin a garin gwamna aka yi shi kedi. Idan da dama sai mu ɗunguma gaba ɗaya mu je mu ga gidan me za a toya a ciki.
Kai, wannan mai gadin yana muzurai, kaga kada ya riƙe ni, ka san tsoro ne da ni fa. Amma duk da haka akan Fati bana shakka, kowane yanayi nake. In dai akan ta ne zan iya aikata komai. Amma dai wannan mai gadi na ga sai muzurai yake. Kama bar zara ido don bana tsoro, saboda ni angon Fati ne, ni kaɗai ita nake so kuma ita ma ni take so. Mai raba mu sai dai mutuwa koko wani ikon Allah, domin shine dama ya haɗa mu. Allah ya sa mu riƙe alƙawarin juna.
To amin amin. Don haka bari mu ɗunguma zuwa gidan a garin gwamna don jin wace wainar ake toyawa. Ku biyo mu zuwa cikin littafin Babban Goro, inda na ji Hausawa suna cewa sai magogin ƙarfe. Za mu ga me zai faru. To, a Babban Goro littafi na ɗaya dai kun ji inda muka kwana, yanzu za mu tashi a garin Kedi a Kaduna ma a Zaria domin jin yadda za ta kasance. To wai waye Zaharaddin? Zaharaddin dai asalinsa Zaharaddin Aminu Mai Tama yake. Ɗan talakawa ne lilis, bazazzage ne, bazazzagen usuli wadda ya fito daga cikin mallawan Zazzau na usulin unguwar Tukur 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 Tukur. Ya yi karatunsa ne da tallafin gwamnati da kuma ƙullaƙullar mahaifin shi. Da taimakon Allah ya shiga Jami'ar Ahmadu Bello, inda ya karanci fannin injiniyarin. Ya sha matuƙar wahala a wajen karatun nan nasa wadda aka yi cikin halin babu, da kuma taimakon da ya samu na gwamnati na scholarship, abokanai da kuma nan Binta daga baya, innansa Binta daga baya samu scholarship. Bayan kammala hidimar bautan ƙasansa da ya ne da ya sha wahala sosai kafin ya samu aiki. Shekara 4 ya kwarara ya kwashe kafin ya samu aiki, sannan sakamakon nan nasa ya fito da mai kyau ya samu aiki. Sai da gwamnatin NNPC ta hau mulki sannan ya samu aiki a matatan man fetur ta NNPC da taimakon Aliko, wadda ya kasance abokin mahaifin wani abokinsa ne Idris, wadda aka ɗauke su su biyu. A wani juyi kuma da NNPC ta yi, sai ta zubar da su a kwandon shara da ta samu waɗanda suka fi su yawan kwali. Wannan ne ya zubar da Zaharaddin ga koma baya a makarantarsa da ya yi masters ɗin shi, shi da Idris. Sannan mahaifin Idris ya haɗu da su da tsohon gwamna wato Aliko Ɗan Ƙasa, ya ba su aiki da Ɗan Ƙasa, ya ba su aiki a Ɗan Ƙasa Holdings. Shekarar baya ne Allah ya yi wa Idris rasuwa, ya bar shi da kewa mai yawa da gurbin da har gobe bai cike ba, domin bai ƙara yin wani aboki ba tun bayan rasuwar Idris. Hakan yake cikin rashin karsashi a duk abin da yake yi. Da lallashi da addu'a dai Daɗi ya samo kanshi, domin malamai ne suka tsaya na musamman aka sanya ake ta mishi addu'a da rubutu na dangana da ganin yadda gidan nasa ke neman durƙushewa saboda rashin mai da hankalin da Zaharaddin ya yi, wadda ke ta hidima da shi da dukkanin zuciyarsa ɗaya da amana, ba don kuɗin da yake biyan shi ba. Bai taɓa samun arziki haziƙin ma'aikaci irin na Zaharaddin ba. Mai ƙoƙari ne a cikin ƙwaƙwalwarsa, fasaharsa ne ta kawo sababbin abubuwa na ci gaba iri-iri, don haka shi ma bai ɗauke shi da wasa ba. Albashi yake biyan shi mai tsoka, kuma shi ne ma manajin darekto na Ɗan Ƙasa Holdings baki ɗayanta. Dadi ya ba wa Ya yaba da hazaƙa da kuma amanarsa. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sanya ya damƙa mishi amanar kula da walwala da kuma karatun 'ya'yan shi. Yana kuma gudanar da aikinsa sosai bisa gaskiya da amana da tsayawa matsayinsa. Sai dai kuma gashi ga dukkanin alamu a yau Zaharaddin yana neman wuce gona da iri, nauyi ya kuma wuce matsayinsa. Zaharaddin dai ya kasance matashi ne, yaro kyakkyawa, ɗan kimanin shekara 30 da haihuwa, amma ayyukan da yake gudanarwa a Ɗan Ƙasa Holdings ko ɗan shekaru 40 sai haka. Duk inda ake neman kyau ga ɗa namiji, Zaharaddin ya mallake shi. Kusan dai zan iya ce muku in dai kyau ne irin na Mallawan Zazzau, ya kasance yana da shi. Kun san dai Mallawan Zazzau farare ne tas, masu dogon hanci da yawan suma. Sai dai a Zaharaddin ya kasance wankan tarwaɗa ne mai kyawawan idanu, farare kalkal da su manya-manya, cike da kuma ilhama. Su ne suka kasance suka haɗu suka ba da kyakkyawan kyansa. Shi ne ɗa na farko a gurin iyayensa. Fan ƙannen shi kuwa, yana da ƙanne Umma, Rabi'a da kuma Nura. Su kenan inna ta haifa. Mahaifin shi ya daɗe da rasuwa tun yana secondary school, don haka ne nauyin mahaifiyar shi da ƙannensa duk suka dawo kan shi. Ita Umma an yi mata aure ne a nan Zaria, Rabi'a kuma tana karatu a babban secondary school ta 'yan mata mai tsohon tarihi ta Sarauniya Amina da take cikin Kaduna. Sai kuma autan su Nura, wadda yake JS a ƙaramar secondary yanzu haka. Waɗannan iyali sun taso ne cikin kulawa da tarbiyya, nagartacciyar tarbiyya, wadda suka samu nagartacciyar tarbiyya daga nagartacciyar uwa, wato Inna Binta, wadda bata taɓa gazawa ba akan buƙatunsu da kuma karatunsu, ba don sun rasa mahaifinsu ba ma. Babu irin sana'ar hannu wadda inna bata yi ba domin ta tallafi rayuwarsu, ta inganta farin cikinsu. A rigarsu ta ainihin iyaye da kakanni da yake can bayan garin Lere, tana kiwon garken shanu ne da suka gada ita da yayarta daga wurin iyayensu. Hakan ne sa take sai da su ɗaya bayan ɗaya domin hidimar karatun Zaharaddin mai tsada, har Allah ya sa ya kammala karatunsa. Shanu kuma babu ko ɗaya da ya rage. Don haka ne su ma 'ya'yan nan ba su da abin so da ƙauna tamkarta, da burin faranta mata kullum suke. Burin Zaharaddin, wanda duk abin da ya samu a gun mahaifiyar shi yake tsayawa, daga fara aikin nan nashi a Ɗan Ƙasa Holdings, ko da yake kafin nan ma sai da ya tara, sai da ya aiki sosai da NNPC, ya buge ginin gidansu, ya tsaya musu, ya tsara musu mai kyau. Inna Binta ya buga mata gini mai kyau, gida na zamani mai rufin ɗaukar hankali, ya mata abin da ya kamata ta modern European bungalow, kalar ruwan ƙasa ne mai duhu sosai, wato deep brown. Gida ne kuma mai ciki da kyau, ciki da wajensa fenti ne ruwan madara. Ya ajiye mata ƙaramar mota ta shiga domin buƙatar ta. Nura ne yake kai ta duk inda take so. Sannan ya yi wa kanshi nashi gida mai kyau, flat ɗin nan mai kyau a nan cikin gidan nan nasu, daidai rayuwar kowanne ɗan boko mai ji da daidai nasa, wato ma'aikaci mai sana'a, cikin tsari na masu ilimi da sanin ciwon kai ne, ba wai na ƙaryar rayuwa ba. Komai na cikin gidan Zaharaddin ne yake musu komai na amfaninsu. Baya bari inna ta yi girki da ice, sai dai da kuka gas. Ba ta markaɗe sai da blender, ba ta gashi sai da garwashi, ko kuma ba ta gashi da garwashi sai dai oven. Ba ta ɗumame sai abin da ya kamata. Za ka rantse da girman Allah ba gidan tsohuwa ba ne, duk da dai ba wani tsufa ne ta yi can ba, ba za ta wuce shekaru 52 ba a duniya, da ƙwarinta da kuzarinta da ƙoshin lafiya, duk albarkacin haihuwa da ilimin nan da ta tsaya wa su Zaharaddin, da kuma ya ilimi ya wadda ya fi ƙarfin aljihunsu. Ga ma aiki mai aiki da ya ajiye mata tana yi musu gyaran gida. Amma fa duk da haka inna ita take girkinta, don ita kaɗai Zaharaddin ya yarda da tsaftanta a duniya, kuma ita kaɗai ne za ta yi abinci ya ci hankalin shi a kwance, ya gamsar da shi, mai cike da hikima irin ta manya da kuma sanin girki, walau na gargajiya ko na zamani, don sautari Rabi'a tana makarantar kwana ne. Haka suka kasance kullum yana nan a yadda yake, da kuma jari mai tsoka da yake bata take ɗinke Take ɗinki da keken ɗinkuna na zamani, har shagon ɗinki take da shi a ƙofar gida wadda ya zuba mata ƙwararrun teloli, yana kuma biyan su, suna kuma aiki, tana samu sosai, da kuma sanya Nura da Rabi'a a makaranta, su ma suka ci gaba da karatu. Babu abin da za ta ce da Alhaji Aliko sai dai fatan alheri, domin a jikinsa yake samun duk wannan rufin asiri da yake mu suna morar juna ne, amma fa dole ne ta gode akan abin da yake yi, da yake sun fi moran shi, kuma ya fi ƙarfin aikin da yake bashi albashin nan nashi. Gashi a yau ya tsinci kansa cikin wani irin al'amari mai girma akan ɗiyar shi, duk da cewa ya san bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Don haka ne ya soma yaƙi da zuciyar shi ta hanyar yaƙar sabbin kishiyoyin abubuwan da suke huda kowane saƙo na jikinta. Sai kuma duk iya ƙoƙarinsa da zai yi a wannan dare ya gaza rintsawa, ko kuma yana ta rintsawa, yana rintsawa kuwa zai ga surar Safa ne yake gani a cikin baccin shi da kuma murmushin shi, abin kamar azal. Don haka ne ya tashi, ko tashi sallan asuba bai ba ma, yana tashi kuwa ya daɗe yana roƙon Allah sauƙi a cikin al'amuran nan, amma kamar turi haka Safa ɗan ƙasa ta ƙanƙame ko ina, ta yi kane kane a zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa, ta kassara gangar jikinsa, ba ta barin shi ko da daidai da saƙon ɗaya ne ya samu nutsuwa a ran shi. Don haka washe garin wannan ranar ne ya kasance shine mutum na farko da ya danna musu ƙararrawa. Biola ta zo ta buɗe, ya umarce ta da ta kwaso kaya a but, sannan ya sanya kai cikin falon cikin sallama. Tashin su kenan daga bacci, sai kuma in kalace Safa da ta ɗaga fararen idanuwanta nan tana kallon sa, waɗanda a take ya gano sun ƙanƙance, sun sauya, sun yi ja kaɗan, alamun rashin wadataccen bacci kamar nasa. Kada ya yi haufi, in ji zuciyar shi take ba shi amsa. Ita ma haka kwana ta yi cikin kwatankwacin irin situation ɗin da ya kwana jiya. Marwa ne ta tura mishi kujera ta ce, "Bismillah ya Din, join us." Ya dafe kujeran nan yana kallon sa cikin mayatattun sexy eyes ɗinsa, ya ce, "Anya kuwa, anya an yi haka? Akan hanyar airport fa nake, za a yi kuwa?" Ta ce, "Na sani ai, wannan sammako da kai haka, ai baka isa ka ce min kai kalace a gida ba." Ya ce, "Ba yadda inna ta bata yi ba domin na yi hakan, amma na ki. Amma idan yaya babba ta yi mini izini sai in ci." Safa ta ajiye cokali ta ce, "In dai ni ce, sai dai in ce kada ka ci." Shi da Marwa suka yi saurin kallonta. Ta ce, "Bai ji maganar inna ba, to don me zai ji tawa?" Ya yi ajiyar zuciya, ya nuna ta da ɗan makulli, ya ce, "Hidimar ki ce ta hana ni, na yi sammako ne saboda sabgogin da zan yi miki." Ta yi murmushin gentle ta ce, "To zauna Din, na yi sabis ɗinka." Da kanta ta zuba mishi abinci da komai, ta haɗa masa da kayayyaki, ta zuba masa, ta tura masa a wani plate mai girma, ta miƙa mishi daga tsayen da yake don bai zauna ba. Amma sai ya ce, "To ku yi haƙuri, ba na jin yunwa fa sosai, ga saƙon nan na kawo muku, sauran kuma ki saurare ni sai kin ji wayata." Suka yi sallama, ya juya ya fita. Bayan sun kammala, Biyola ta kwashe kayan nan, ta shiga ta yi wani wankewa, ta gyara wurin zaman su. Mamaki ne ya kama Marwa ganin Safa da waya har biyu tana sanya su a caji. Cikin mamaki ta ce, "Yaushe kika sayi waya kuma?" Ta yarfar da hannu, "Ba nawa ba ne, na Zaharaddin ne." Cikin mamaki ta ce, "Zaharaddin kuma yaushe ya zo? Ko manta su ya ɗazu?" Cikin gundura da tambayoyin ƙanwar tata ta ce, "Jiya ne lokacin da kika fita salon." Ta jinjina kai tana mamaki, don dai kowa idan ya yi ƙoƙarin ganin ta riƙe waya ya yi ƙoƙarinsa, amma ta ƙi. A yau kuma ga Zaharaddin ya sanya ta lokaci ɗaya ta riƙe waya, ba ma ɗaya ba har biyu, babu musu, ba ɗaga murya, ba busa, ba ɗaga hannu. Da daddare har sun kwanta, wayarsa fa ta fara ƙara. Ta miƙa hannu ta ɗauka don ta san babu wadda zai kira ta sai shi. A kasalance take magana ta ce, "Baka kwanta ba ne har yanzu?" Ya ce, "Na kasa bacci ne, na sauka lafiya, amma tunani nake na neman tunani na neman mayar da ni marayan dole da ƙarfi da yaji." Ta rage aman muryanta don kada ma ta tashi Marwa, ta ce, "Kai kuwa tunanin me kake, Zaharaddin?" Kai tsaye ce, "Tunanin ki mana." Ta yi ajiyar zuciya mai sanyi cikin ranta ta ce, "Ni ma fa haka na kasance." Bata san cewa ma a fili ta faɗa ba. Kunnuwansa ya ji sun zuƙo mishi maganan, ya murmushi mai sauti cikin rashin Cikin ran shi kuma sai ce godiya ke wa Allah da ya takaita mishi wahala da kuma rashin tabbas ɗin da yake ciki, har yake hangowa kamar shi kaɗai ne. Daga nan sai kuma sai me sai hiran soyayya ta ɓarke kamar ba Safa ba. Ita kanta ta yi mamakin kanta da ta shiga magana ta yadda cikin ranta kuma ta kasance sun ɓata lokaci, da yadda Zaharaddin ya tankwasa zuciyarta ya sauya mata ita lokaci ɗaya da aƙidanta da tunaninta. A wannan daren da suka ƙulla soyayya mai ban mamaki. Safa ɗan ƙasa bata taɓa tunanin tsintar kanta a wannan hali ba. Tun daga ranar kuwa kullum sai sun raba dare suna waya, har ya bar Lagos ya nufi Cotonou, ya sanar da ita ya samu littattafanta a Lagos. Yanzu ne Safa kuwa ta samu nutsuwa, ta san lallai fa ba soyayyar ƙuruciya da ake son tursasa ta akai ba ne, wasu emotion ne kawai laga-laga a zuciyarta akan Zaharaddin da suke aiki a cikin zuciyarta da kwakwalwanta. Cikin sati ɗaya Marwa ta fahimci komai. Safa da Zaharaddin fa soyayya suke, soyayya ne zallanta wadda ta kasa ɓoyuwa a al'amuransu. Ga sunan da appearance ɗinsu da yadda suke raba dare suna hira mai cin rai a waya. A zaton Safa bacci take yi, Marwa bata sani ba. Ta sha mamaki ba kaɗan ba, domin kuwa Zaharaddin bai kama kafar yaya Imam a komai ba, bai isa ma ya kai shi komai ba. Tausayin ɗan uwanta da soyayyarsa ne suka ƙara ninkuwa a ranta, sai dai ko ta amince ko za ta mutu da soyayyar yaya Imam ba zai taɓa bayyana mata ba, ba za ta bayyana ba ita ma, saboda son da yake yi wa ‘'yar uwarta. To sai dai son ya kashe ta idan yana kisa, amma ba za ta taɓa barin sa ya tasiri a kanta ba, ko da kuwa a ce Safa ɗin ce ta mutu kafin ya aure ta. Wannan ita ce ƙauna ta haƙiƙa wadda ta yi ƙaranci a wannan zamani, har ga Allah, har ga ‘'yan uwa ta jini. Kowa kansa kawai ya sani. Wannan zancen haka yake, kowa kansa ya sani, farin sani. Cikin farin ciki kuwa suka kasance. To Allah ka samu ma mu fi ƙarfin zuciyoyin mu, amin. Kwanan shi 4 a Kotono ya yi ma Safa waya ya sanar da ita yana bisa hanya. Ashe Marwa bata gama shan mamaki ba ma, domin yau Safa da kanta ta shiga kicin ta haɗa masa dinner mai rai da motsa jiki da taimakon Biola. Sannan ta shiga ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin wani riga da siket mai kyau na ruwan zuma, ta feshe jikinta da turare, ta gama komai kenan. Ƙarar ƙararrawar shigowa aka danna, sannan wayarta ta haurori. Tana da tabbacin Zaharaddin ne ya iso. Karo na farko da gigicewarta ta yi kenan, kasancewar a yau ne za ta taɓa fuskantar wani ɗa namiji a rayuwarta da idanun soyayya. Da kanta ta buɗe mishi ƙofa, suka dubi juna da kallo na mamaki, wani sanyayyar kallo mai kwantar da hankali da zuciya. Kafin kowannensu ya saki dariyarsa, murmushi suka yi mai ɗauke da ɓoyayyar soyayya a zuciya. Ta kauce ta bashi hanya ya shigo cikin tafka cikin shiga na wagan bari mai haske, hasken sararin ruwan samaniya. Ga gilashin idon shi ne ma na yau fari ne kal, wadda ya fito da zahirin kamalar shi da cikakken shi na cikakken ɗa namiji wadda rayuwa ke gaurayawa tare da shi. Ga boko, ga opportunity, sannan kuma ga mahaɗinsu, wato kyau da yake da shi. Safa ta yi nisa sosai cikin kallonsa, ya yi murmushi ya soma karkaɗa mata makullin mota a idanunta. Ta ji kunya sosai, ta wuce ciki, suka zauna cikin ƙananan kujera suka yi wa kansu fara kallon soyayya na ƙawanya. Ta ce, "Ya hanya, ya zirga-zirga?" Ce, "Komai lafiya, ga motar ku ta iso." Ya miƙa mata makullin ƙaramar mota Optima. Daidai lokacin da Marwa ta fito daga ɗaki tana riƙe da takardu za ta shiga makaranta. Ta ɗan yi jim tana kallon su, sannan ta saki fuska suka gaisa. Zaharaddin da Zaharaddin ta ce, "Mota ta iso ne?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, tana wajen, mu je ku gani. In bata yi ba sai a sake wata." Dukkaninsu suka fito. Marwa na cewa, "Balle ma na san za ta yi, yaya ɗin kenan, ba za ka taɓa zaɓo mana abu mara kyau ba." Ƙwarai kuwa motar ta burge su, ta yi musu daidai kalar su. Kalar ta fara ce sal. Marwa ta buɗe ta zauna ta tattaɓa gaban motar ta kunna ta bata wuta ta ce, "Kai yaya, ka iya zaɓe." Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Wallahi kuwa." To alhamdulillah. Suka koma cikin gida suna hira dukkaninsu. Marwa bata daɗe ba ta kwashi takardunta ta yi ɗaki ta bar su a falo. Ko ɗaukar lekcan ma bata samu zuwa ba saboda yadda suka kasa ɓoye soyayyarsu da ke zuciyoyinsu a gabanta. A ranta a jagule cike da mamaki da tausayin ya Imam da al'ajabi, mai Safa take nufi, mai Safa za ta yi da Zaharaddin yaron babanta?
Duk yadda ya yi Iman ya ƙwallafa rai a kanta, tana nufin ba za ta aure shi ba kenan ko kuma me? An ta kira mami tana haki. Mami ta ce, "Lafiya kike irin numfashi?" Ta ce, "Mami, mami," sai kuma kuka ya ƙwace mata. Tausayin Imam take har ma bata san me za ta ce wa mami ba. Ta ce, "Ki mini magana mana, ya za ki kira ni ki sa mini kuka alhali ban san abin da ke faruwa da ku ba? Wani abu ne ya faru? Ina Safa take?" Ta tashi shekan kuka, ta kasa magana. Ba ta son haɗa Safa da iyayensu, don ta san muddin idan suka ji sai sun yi wa mugun saba mata, ko dai su dakatar da karatunsu ko kuma su tada maganar aure yanzu. Kuma ita Safa ba za ta yi blaming kan ɗinta ba, ba za ta sa mata ido ba, wadda a kullum ma muke nuna musu rashin amfaninsa. Bugu da ƙari, ta yi wa kanta alkawari ta daina shiga zancen Safa ne da ya Imam, tun da haka rashin jituwa yake haifar musu tsakaninsu. Don haka sai ta yi saurin yi wa kanta alkawari a ranta cewar babu ruwanta. Ta ce da mami, "Ba ni da lafiya ne." Ta ce, "Me ya same ki?" Ta yi diri-diri da idanu na rashin gaskiya, ta ce, "Ciwo mara ta ke mini, har yau bai dame bai daina ba, yana damuna mami." Ta ce, "To yanzu ki nemi Zaharadin ku je asibiti, Allah ya sauke. Kuma ki nemi ruwan Zamzam ki rinka tofa Ayatul Kursiyu kafa 7 a ciki kina sha, yardan Allah za ki samu sauƙi." Ta ce, "To mami." Ta ce, "Ki daina kukan nan haka mana, wannan ciwon duk mata suna yin sa duk wata yana haka. Ni ma da girma na har yau ban daina shi ba. Kirkira mini Safa mu gaisa." Ta ce, "To, tana falo ta yi bacci ne." Ta ce, "To ki gaida ta, Hajiya mama na gaishe ku, ku gaida ki gaida ta. Shahida ma ta zo tana kewar ku." Ta yi dariya ta ce, "Allah mami, anti Shahida ba ta kewar mu, ai da ta zo mana ko da wuken ne." Ta ɗaga labule domin iska da ta shigo nan, ta hango su bisa dining suna cin abinci. Ba abin da ya dame su a junansu, sai kuma ta ga sun dace, sun yi wa juna daidai kamar don junansu aka halicce su. Kalar fatan su iri ɗaya ne, ga kuma alamun kowannensu ba mai yawan magana ba ne. Fatar bakin su kaɗai take motsi a hankali. Ta sake labulen ta koma ta kwanta tana cewa, "Ya Allah, ka janyo hankalin ‘yar uwata inda ya dace zuwa ga mai santa tun ranar da ta zo duniya. Tun tana tsummo kara, tun tana ƙarama yake goyonta, ko in ce tun tana ciki. Idan kuma babu alkhairi a ciki, Allah ka zaɓa mata wadda ya fi alkhairi ba tare da ran iyayenmu ya ɓaci ba, kuma ita ma ba tare da ranta ya ɓaci ko iyaye sun yi fushi ba." Soyayya tsakanin Zaharaddin da Safa haka ta ci gaba da miƙawa cikin salo mai ban sha'awa da ban mamaki. Ba su iya sati ba su ga junansu ba. Ba su kaɗai ba ma, shi kanshi a Zaria kullum tafe yake akan hanyar Zaria. In kuwa bai zo ba, suna makale da waya ana taiwa MTN da Glo ciniki na fitar hankali. Sai dai kuma a jarabawar ƙarshen zango ne ta matso sannan suka saurara, inda ya tattara ya koma Kaduna don ba zai so abin da zai sa ya shigo karatunta ba. Duk da haka sukan gaisa na 'yan mintuna kaɗan su ji lafiyar juna. Da suka ƙare jarabawarsu suka samu hutu da na 'yan watanni, suka tattaro suka dawo gida. Ita kuwa Safa cike take da ɗoki da kuma taraddadin wannan hutu, domin ta san babu wadda zai yi na'am da zaɓinta daga iyaye har 'yan uwanta da ma kakarta gaba ɗaya wadda suke ji da ita. Wannan bai sa ta ji ko ɗarɗar a zuciyarta ba game da soyayyar da suke da Zaharaddin. Hakan ne ma ba ta ƙarfin gwiwa. Zaharaddin mai ta mafa kenan. Shi ɗin ma ya san koma menene so, ya san darajar abin da yake so, ya kuma san yadda zai tafiyar da shi ta hanyoyi daban-daban, ta yadda duk wadda za ta so shi, za ta so shi ne ga dukkanin zuciya da kuma ruhi da ɓargo da gangar jikinta. Allah da ya kyauta. Allah shi kaɗai ya san soyayyar da ke tsakaninsu. Amma fa ga matar da yake so mugun ɗan soyayya ne kamar ba Indiya ko kuma haifaffen Iran, wato John Abraham. Irin kalaman da yake fitowa daga bakinsa ta cikin waya kuwa, idan ka gan shi a zahiri rantsewa za ka yi ba shi yake faɗan waɗannan kalamai ba, saboda tsare gida ne da shi da rashin son raini. Don haka ne ma bai sha wahalar yi wa zuciyarsa fa kamun kazar koko ba. Ba ta da wani tunani sai na Zaharaddin, ba ta da wani ra'ayi sai nasa, ba ta da wani buri sai kuma mallakarsa matsayin intimate lifetime partner. Gaba ɗaya ta mance da Almustapha da ke can wata duniya yana fama da dakon soyayyarta wadda shi ma yake santa Da dukkanin zuciya da ruhi da gangar jiki. Ta mance ma da wadda ya rayu a cikin ƙaunarta tun ma bata san kanta ba, tun tana ciki. Ya yi hidima da soyayyarta ba kaɗan ba, shekaru 19 kenan, rana ɗaya ta sa ƙafa wai ta yi fatali da wannan auren so ko kuma auren ƙauna. Bari dai mu ga wadda ke da tasiri a cikinsu. Da misalin ƙarfe 8 daidai na dare Zaharaddin ya iso gidan uban gidan nasa. Kasancewar dama ya zama ɗan gida tsakanin mami da daɗi, duk ba su ba wa zuwan nashi wata ma'ana ta daban ba. Marwa ne kawai da yake ta san dawar garin ta zuba musu ido don ganin yadda za ta ƙarke. Duk da halin sa ido ba halinta ba ne wannan dai. To wannan karon ta sa ido ne ta ga yadda game ɗin zai kaya da kuma yadda take son ganin yadda zai ƙare. Don haka ne fa take ganin bai kamata ma ta ƙara ta kira sa idon nata ba da sunan sa ido, a'a, sai dai kawai ta kira shi da sunan da ya dace, wanda hali ne na kowane ɗan adam akan abin da ya bashi mamaki. Bayan sun gaisa da mami, shi da daɗi ne suka shiga kasabce-kasabcensu a cikin takardu da kwamfuta. Daga bisani daɗi ya hau sama ya bar shi da mami. Ita ma bata jima ba suna yar hira hirar innan shi ta tashi ta yi ɗaki. Safa ta fito daga ɗakin su, ta yi matuƙar kyau kamar kullum cikin kayan nan nata fari mai kyau ta fito. Riga da zani ta sa ta da kallabin su. Ɗinkin bai kama jikinta sosai ba domin mami ta yi wa 'ya'yanta tarbiyyar sanya sutura, don haka da wuya ka gansu cikin matsatsun kaya irin na 'ya'ya ire-irensu. Tun daga nesa suka sakar ma juna murmushi mai sanyi. Kwanaki biyun da suka yi basu ga juna ba, jinsu suke kamar shekaru 2. Ta zauna akan kujeran da ke fuskantar su da ƙaramin tebur a tsakaninsu wadda aka ɗora faranti cike da kayan marmari uku, tuffa da kuma inibi da dai sauransu. Shi kuma ya zauna daga gefen kujerar, ya zauna yana kallon su, ya rausayar da kai ya ce, "'Yan makaranta, barka da hutu." Dariya ya bata sosai saboda yadda ya magana. Ta ce, "Wani irin hutu kuma? An danƙara mana uban assignment a cikin hutun." Ya ce, "Babu damuwa, don na san you can make it, keep the flag flying." Sai kuma ta sa dariya. Ya yi shiru zuwa wani lokaci ya ce, "Safa, na zauna na yi tunani mai yawa akan al'amarinmu da ke. Ni fa talaka ne, kuma sannan ɗan talakawa waɗanda ba su ajiye komai ba, kuma wani lokacin ma idan na dubi kaina sai na ga ban dace da ke ba, sai abin da ƙarfin jikinsu da lafiyarsu ya sama musu, wadda ke samun abinci a ƙarƙashin mahaifinki ne ni. Kina ganin za ki iya aure na a hakan? Nemi daɗi alfarmar aurenki?" Maganganun shi sun yi matuƙar yi mata ciwo sosai. Ta ce, "Da ban san da hakan ba ne Zaharaddin, na amshi sanka." Ya langwabar da kai ce, "Za ki iya zama da ni a haka, Safa, cikin ɗan akurkin gidanmu a Zaria? Ba zan iya rabuwa da innata in yi nesa da ita ba, Safa, a dalilin aure. Ta yi mini, ita ta yi mini komai a rayuwa. Bayan kasancewarta uwa, ta taka matsayin uba ma a gare ni. Za ki iya taimaka mini mu tallafi rayuwarta da na ƙannena?" Ta limshe idanunta da wata irin sabuwar ƙauna da take shiga ranta da aka lulluɓe ta da zuciyarta da jikinta. "Kada ka yi haufi a kaina, Zaharaddin. Soyayyar mu haɗin Allah ce, ba don wasu komai ba, ba don wasu ƙyale-ƙyale na rayuwar duniya ba. Continue be your natural value too much, Zaharaddin ɗin da kai nake so, ta yadda har bana iya waiwayawa na hango baya, don haka kai kaɗai nake gani, wadda so baya la'akari da abubuwan da kai lissafi." Sai bayan da ta furta hakan kuma kunya ya lulluɓe ta don ganin irin yadda yake ya saki jiki suke ta zuba wa juna kalaman soyayya, zuba wa fatar bakinta da ke motsi ido kawai. Ita sai take ganin kamar har ta zarme da yawa, ta yi subutar baki. Sai kuma ta yi saurin gyara zancenta da cewa, "Ni dai fata na da burina shine kawai ka riƙe ni da alƙawari, ka riƙe min alƙawarin soyayyar mu, ka yarda da ni, ni ma na yarda da kai, Allah kuma ya yarda da mu baki ɗaya. Idan ka yi mini wannan, ne kuma na maka alƙawarin zama da kai cikin kowane irin hali, akwai ko babu, daɗi ko akasinsa." Ya cika da tsananin daɗi ba kaɗan ba, ya miƙe cike da farin ciki ce, "Na gode da soyayyarki. Ina roƙon Allah ya fidda ni Kunyar soyayyarki, ya bani ikon fita daga haƙoƙinta, ya kuma bani ikon cika muhimmancinta fiye da duk wani al'amari wadda ɗan adam ke burin samu. Suka haɗa hannunsu wuri guda suka ƙulla alƙawarinsu. To, nan take ko mami ta soma tsarguwa da yawan da zuwa da Zaharaddin yake cikin gida da kuma yawan keɓe wanda suke shi da Safa. Ba dai wani waje suke tafiya ba, a nan gidan ne, a kuma falon suke. Don kawai dai ya yi wata guda bai zo gidan ba wani lokaci, to amma fa yanzu kusan kullum sai ya zo gidan. Amma tun dawowarsu daga hutu yana zuwa gidan, tare suke dina da jama'ar gidan. Ga wata sabuwar al'ada da Safa ta bullo da ita na yawan kwalliya wadda ta lura saboda Zaharaddin take yi. Ta shiga damuwa ne ainun, tana neman bayani, sam ta san babu inda za ta samu wannan bayani ɗin illa a bakin Marwa. Sai kuma ta ga Marwan ɗin ta ja bakinta ta yi shiru in dai akan ‘yar uwanta ne. Suna rufe sirrin junansu ta yadda ko iyayensu ba su sani. Sannan Marwa ma bata taɓa faɗin aibun ‘yar uwanta ba, sai dai alherinta. To hakan ne ita ma Safa, duk halayensu ya kasance ɗaya ne, tana matuƙar ƙaunar ‘yar uwanta. Kashewa suke su rufe ba tare da wani ya ji ko ya gani ba. Haka suka kasance a junansu, baya wuce kwana ɗaya za su manta da komai ko da sun samu saɓani. Don haka ne ta ga ya kamata kawai ta tinkari Safa kai tsaye ta mata bayanin abin da ke faruwa, abin da take zargi. Ƙarfe 9 na dare ranar kuwa ta yi wa Zaharaddin rakiya ya tafi, ta ce ta dawo, tana son ganinta. Mami na gefenta, ta yi wani irin kallo, ta zauna a gefenta, ta sake mata kallo, ta ce, "Maminmu, lafiya kika zuba mini idanu kin yi wani tagumi? Har na shigo baki san na shigo ba?" Ta dube ta sosai, idanunta cike da kallon ta da alamomin tambayoyi ba sauƙi a cike, ta "Me ke faruwa tsakaninki da Zaharaddin?" Bata amsa ba illa kawai ta dube ta saboda yadda ta kira sunan nan nata cikin kakkausan harshe. Ta ce, "Me tambayar ki nake fa, menene tsakaninki da Zaharaddin?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa, bata yi magana ba, sai da mami ta yi mata wani irin uban tsawa ta ce, "Ba magana nake yi miki ba?" Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Ki yi haƙuri mami, dama gobe ne Din yake so zai sanar da Daddy ne, kuma dama yau nake son sanar da ke muna son juna, mun kuma yanke shawarar yin ayyukan. Bata ƙarisa ba wani wawan mari da mami ta ɗauke ta da shi, sai da ta mata mari har uku. Nan take ta ga wani irin wuta, ta nemi ganinta da jinta duk ta sun wuce mata na wucin gadi ta rasa. Mami ta ce, "Abin da dama zaki mana kenan, to zartin da zaki min kenan, saboda kin je jami'a domin ki nuna mini kin idan ki ya buɗe kin san maza. Kina nufin ba za ki auri ɗan uwanki mai ƙaunar ki ba? Mai Zaharaddin zai gwada wa Almustafa? Ba abin bai kai shi ba bare ya fi shi. Yanzu ke ko kunya ma ba za ki ji ba a ce kin auri ɗan aikin gidanku, yaron babanki, boyi boyin babanki? Dube ki dan Allah, kina kallon kanki a madubi kuwa? Amma wai ki rasa wadda zaki aura ki zaman aure da shi sai a duk cikin garin Zaria sai Zaharaddin. Me yake da shi? Me zai baki? Duk abin da zai baki daga aljihun ubanki zai fito. Wannan shine abin da kike ganin kin yi wa rayuwarki daidai? Lallai ko kin ɗebo ruwan dafa kanki." Tana share hawaye ga mamakin Hajiya Zainab, ta buɗi baki, muryar tana rawa, ta ce, "Mami, ni ba ruwana da kuɗi, matsayi ko muƙami, ba na buƙatar su face abin da zuciyata ta aminta da shi. Ni ba na ƙin ya Imam, ina so ku san haka, kawai dai ba zan iya auren shi ba ne, domin shi ganin shi kawai nake tamkar ɗan uwan da muka fito ciki ɗaya. Ki haƙuri mami, ki mini afuwa, ki sanya min albarka, domin Zaharaddin kaɗai nake so, shine zaɓi na." Mami ta sa salati kafin ta fashe da kuka. "Yau na taɓe na kaɗe. Safani kike faɗa wa irin wannan maganganu, kike mayar min da magana akan ɗa namiji wadda ba shi da tabbas? To duk maza haka suke, ba su da tabbas. Da gaske ba za ki auri Imam ba?" Ta ce, "Ki yi haƙuri mami, wallahi ba na son sa, ba zan aure shi ba." "Ashe kuwa za ki sake wasu iyaye ba mu ba, muddin kika kafe akan ba za ki aure shi ba, to yaron nan shi ya ɗawainiya da ke tun kina ke tun ba a haife ki ba, amma babu abin da za ki saka mishi da shi sai butulci. To wallahi ba da ni ba, wannan cin fuskan da cin amanan ba za a yi shi da ni ba." Safa ta jashi shekar kuka ta ce, "Wallahi mami, Ban taɓa yaudaran ya Imam ba, balle in ci amanar shi. Ko ta email ko ta waya ko ta ina da yake saƙo, Marwa ce take ba shi amsa, amma ba ni ba. Ban taɓa wani abu da shi ko magana ba, don haka ba na son shi. Duk wani abu da yake faruwa ba na nuna ra'ayina akan auren nan. Magana ta gaskiya ba na so, tun ma kafin na haɗu da Zaharaddin ba na son ya Imam. Me zai sa ba za a yi ma ‘yar uwata magana ba tunda ita tana son shi? Haushi ya kashe mami, ta ce, to kin fi shi ido ne? Tun da kuka faɗo duniya kafin ni na gan ku shi da kanshi ya ɗauke ku, kuma shi da kansa ya zaɓe ki tun da kika zo duniya ya ce yana son ki, bai ga Marwan ba ne ya ce ke yake so? Tun kina cikin jini, to ki tashi ki bani wuri, tun ban yi mugun kalamai a kanki ba. Ta miƙe sumsum ta fice, a ranta kuwa tana cewa to ko duniya za ta taru a kanta duka ba za ta auri wadda zuciyarta ba ta so ba. Karfe 10 na dare mami ta cimma Daɗi a ɗakin baccinsa yana sauraron rediyo na BBC. Mami ta samu waje ta zauna zugum, ranta a jagule, zuciyarta a hargitse. Kallon ta kawai da Daɗi ya mata ya san yau fa akwai wani abu, domin ya san akwai matsala. Yau kuma Zainabu na gaban goshi. Ya kashe rediyo ya taso daga mazauninsa ya zauna gaban ta, ya miƙa mata hannu ya kama nata ya ce, yaya aka yi ne? Wa ya taɓo min Zainabu Abu ne? Uwar biyu biyu kyautar Allah mai tagwaye suna Zainabu Abu mai tagwayen ‘ya'ya, yayi mai Safa da Marwa. Duk da ɓacin ran da take ciki sai da ta ɗan yi dariya, ta yi murmushi wadda iyakacinsa fatar bakinta. Ta ce, Daɗi kenan, kada ka ce mini baka san abin da ke faruwa a cikin gidan nan ba. Ka taɓa zama ka yi tunani dalilin sintirin da Zaharaddin yake a gidan nan a kwanakin nan? Cikin faduwar gaba ce, to me ya faru? Na gan shi dai kawai yana zuwa, ni ban san me yake tashi ba, ban san dalili ba. Ta yi kwafa a zuci a huci, ta yi kwafa tare da horar da wani iska mai zafi, ta ce, wai Zaharaddin da Safa son juna suke yi da aure. Ya ce, da Allah gyara kalamanki Zainabu, ba na son abin da zai tayar min da hankali. Ko dai Zaharaddin da Marwade? Ta girgiza kai ta ce, o oho, ina maka magana, al'amarin da na faɗa maka haka yake. Baki da baki Safa take gaya mini a nan duniya in ba Zaharaddin ba ba wadda za ta aura. Yadda ya yi shiru ne can kuma sai ce, wannan ai shirme ne, to kwantar da hankalinki, zan haɗu da su dukansu. Ran mami ne mugun ɓaci ganin bai ɗauki wani muhimmin mataki ba, ta ce, ai ni dama abin bai min ba, kawai ka ja mishi kunne kada in ƙara ganin kafar shi a cikin gidan nan da sunan wai ya zo wurin Safa. Domin sai yake hure mata kunne da wannan munafukan muryar tasa kamar ta ɓera. Safa da mijinta tun wuri ya sani, kuma ko babu miji ma ban ga abin da zai sa ta auri Zaharaddin ba. Bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne. Banda ma rashin hankali ya dubi uwar gijiyar shi wai ya ce ita yake so da aure saboda kankan ba da neman wuce gona da iri ko saboda menene? To ai ya kamata ya sani babban goro ai sai magogin ƙarfe, kuma ai tuwon girma miyan sanama. Daɗi ya yi murmushi yana kaɗa kai ya ce, wannan ai ba hujja ba ce. Yana da kyau fa ku sani ko mata kuna wani babban kuskure da bai kamata ba. Ina so ki san wani abu, wannan ba abin da za ki riƙe matsayin hujja ba ne. Ni a wajena Zaharaddin mutum ne kaman kowa, kuma mai nagarta da daraja da kuma sana'ar da zan ba shi aure. Ba dan maganar Imam ba, babu abin da zai sa ban ba wa Zaharaddin Safa ba. Ni da kika gani ni nake tare da shi kuma ina da hujjojina. Idan kika yi la'akari da hujjojinki ba su kai hujja ba. Mutum ne da yake da karatun shi kuma ɗan usuli lafiyayye, kuma yana da riko da addini, yana da aikin yi. Me ake nema ga nagartaccen namiji da ya wuce wannan? Jarumi ne, haziki ne Zaharaddin, mai zuciyar neman na kansa, kuma yana da ƙwaƙwalwa, kyakkyawa ne, kuma yana da halaye na ƙwarai. Magana ta gaskiya, yana da riƙon amana da gaskiya, waɗanda suka yi ƙaranci a matasanmu na yanzu na wannan zamani. Wallahi ba don Imam yana son Safa ba, zan baiwa Zaharaddin Safa ba tare da na ji ko ɗarɗar a raina ba. Mamaki ne ya kama mami. Cikin mamaki da takaici ta ce, kenan kana nufin babu matakin da zaka ɗauka? Idan aka yi wa Imam haka ba a masa adalci ba. Ya ce, ni ma kaina ban ce miki na amince ba, hujjarki ne kawai na soke ta. Na ce da ke zan gansu, ki bi komai a hankali, ki cire ɓacin rai da fushi. Fushi ba naki ba ne, tunda ba za ki Ba ke zaki mata zaman aure ba. A wannan dare dai mami kasa bacci ta yi, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Ita kanta duk haushin da take ji, haushin Daɗi ma ya daɗa rufe ta. Me Safa take nufi? Da wace fuska za ta dubi ɗanta Almustafa, ɗan da ta fi so a duniya, ta ce wai Safa ba ta son shi idan ta watsa musu ƙasa ido? Me kenan? Washe gari Safa bata ga walwala a fuskan mami ba, fuskanta a ɗaure, ko gaisuwanta bata amsa ba. Da Marwa kawai take sabgoginta, ita ma sai ta kama kanta ta killace kanta a ɗaki tana ta rubuce-rubucenta. Sai dai zuciyarta cike take da tsoron mami idan ta tuno marukan da ta sha a jiya. Bata taɓa ganin ɓacin ran mahaifiyanta ba sai jiya. Har kullum cikin ƙauna take nuna musu komai nasu, bata taɓa kuma tunanin mami tana da zafin rai haka ba. Ta yarda ta amince akan Imam, mami za ta iya ɓatawa da kowa, haɗa da ‘'ya'yanta na cikinta kuwa, don har ma faɗa faɗa take yi ba kaɗan ba. Kafin in same ku, shi na samu, shi na sani, shi na fara samu kafin ku. A lokacin kuwa na riga na fidda rai da samun ‘'ya'ya a duniya. Shi ne ya zamo mini nagartaccen ɗa fiye da ‘'ya'ya dubu, shi ne ya zamo mai ɗebe mini kewan ‘'ya'yan da bani da su. Don haka zuwanku ba zai rage min komai na ƙaunar da nake masa ba, sabida ya maye mini gurbin ‘'ya'ya dubu a lokacin da bani da ko ɗaya, balle ke kuma da na haife ki. Ni na haife ki ne kawai, amma ban san kashinki ba, ban san fitsarinki ba, ban san cinki ba. Shayarwan ma ƙalilan na yi miki na ƙanƙanin lokaci, wadda ciyarwa da shayarwa da madara yake yi miki. Ba abin da na sani naki. Ƙarfe 8 na dare Zaharaddin ya iso gida. Mami na falo a three seater tana zaune tana kallon tashar NBC yayin da take ƙoƙarin canjawa zuwa Al Jazeera. Daga jin sallamar kawai ta ɗaure fuska tamkar wadda bata taɓa dariya ba. Ya zauna ya zube wayoyinsa a ƙasa ya gaishe ta. Ta kalle shi ta kau da kai, bata ma amsa ba. Ƙarshe dai sai kawai ta miƙe ta bar falon ta wuce Benin nan da zai sada ta da ɗakin baccinta. Nan take kuwa daga shi har Safa da gwiwowinsa, da shi da Safan duka gwiwansu ya yi sanyi. Ita Safa ma kunya ce ta kama ta. Aka rasa mai fara magana a cikinsu. Daga baya dai Zaharaddin ya ta maza ya ce, ya murmushi ya basar ya ce, "Yau dai mun yi wa momi laifi kenan." Ta yarfar da hannunta ta limshe idanunta, tun jiya haka take, na kasa gane mata. Ya wani murmushi cikin tunani can kuma ya ce, "Mai yiwuwa dai bata yi na'am da al'amarin soyayyar mu ba ne." Ta ce, "Babu komai, za ta huce a hankali." Daɗi na saukowa daga matakalar Benin, mami na biye da shi riƙe da briefcase ɗinsa. Ya yi tozali da su a falo ya murmushi yayin da mami ta ƙara haɗa ranta ya ce, "Dama ina son ganin ka." Ya miƙe cikin girmamawa bi bayansa suka nufi falon ganawa da bakinsa daga nan harabar gidan. Daɗi ya basa kujera ya zauna, Zahraddin ma ya ja na gefensa suka zauna bisa kilishi. Daɗi ya ce, "Saƙon da na baka jiya ka isar kuwa?" Ya ce, "Eh, ya zo ya amsa shekaran jiya." Wayyo Allah, saƙon da na baka kai. Ya ce, "To madalla." Sai kuma ya shiru, shi ma Zaharaddin ya shiru kansa a ƙasa, ko motsin kirki ya kasa yi. San Daɗi ya ce, Zaharaddin ya ɗago da idanunsa ya dube shi amma bai amsa ba. Ya ce, "Me ke tsakaninka da Safa ne?" Zaharaddin ya ruɗe soma inda inda da ina saboda ƙwarjinin da Daɗi ya masa, har ya soma ganin wautar kansa na wuce gona da iri. Daɗi ya murmushi ya ce, "Zaharaddin kenan, feel free with me, ka yi mini magana. Ni babanka ne, kar ka damu." Yayi ta maza ya ce, "Daɗi, dama ina son in samu lokaci ne in sanar da kai, in sanar maka, in gabatar maka da kaina a matsayin mai neman auren Safa, domin mun daidaita kanmu da ita." Daɗi ya murmushi ya limshe idanunsa ya buɗe su na 'yan mintuna sannan ya ce, "Zaharaddin kenan. Zaharaddin, za ka iya haƙura da san da kake yi wa Safa ka juyar da shi zuwa ga 'yar uwarta Marwa? Ina nufin ka aure abokiyar tagwaitakar ta Marwa." A firgice Zaharaddin ya ɗago dubi Daɗi kamin ya magana Daɗi ya ce, "Safa tana da mijinta tun ran da aka haife ta ta zo duniya aka mata miji, amma idan kana ganin za ka iya auren 'yar uwarta, to sati mai zuwa sai ka kawo min sadaki ₦10,000 kaɗai nake buƙata, zan ɗaura muku aure. Rana ita yau, ranar Lahadi kenan, zan ɗaura muku auren kai da ita.
Kai da Marwa, kamar yadda nake sanar da kai, ranar Lahadi mai zuwa zan ɗaura auren Almustapha da Safa, sai na haɗa tare da naku. Yanzu ka tashi ka je, ina sauraro, ka je ka yi shawara. Ya buɗe baki zai magana, Daɗi ya ce, "Ka je ka yi shawara tukunna." "Ba zan yi hakan ba sai da amincewarka. Ina son ka sani ne, ina son ka Zaharaddin, ina son haɗa jini da kai saboda kai mutum ne na gari. Banda wannan alƙawari da na yi, da ba abin da zai hana in baka wacce kake so cikin ‘'ya'yana, amma Safa da Marwa duk ɗaya suke. Abin da ya Safa shi ya yi Marwa, sai dai bambanci ne na aƙida da halayya wadda za ka iya lankwasawa cikin ɗan lokaci ƙalilan, tunda har a yanzu ku yara ne. Ka tashi ka je ka yi tunani, sannan kuma ka yi shawara kai da innarka. Na baka kwanaki 3, ka zo mini da abin da ka yanke." Zaharaddin ya miƙe ya fita kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, ya nufi motarsa ya buɗe ya shiga ya zauna, ya kwantar da kai a jikin steri. Yau ya rasa abin da ke masa daɗi. Bai aune ba sai jin numfashin da ya a fuskansa. Ya miƙe hannunsa ya shafo su, hawaye ne kawai da ya ji ɗumin nan a fuskansa. Bai san dalilin zubansu ba. Ya fi minti 30 a haka kamin daga bisani ya ja motar, mai gadi suka buɗe mishi ya fice. Ya yarda fa ba zai samu Safa ba, amma baya jin a ran da ranta zai iya auren yar uwanta, shaƙiƙiyarta, ƙarewanta ma wadda suka fito duniya tare ciki ɗaya lokaci ɗaya. Ba aure ya damu ya yi da wuri a yanzu ba, kasancewarsa saurayin da bai taɓa aure ba, ba kuma shashanci yake sanyi ba, balle kuma ya tantance yadda yake da buƙatar mace very soon. A'a, Safa kawai yake so, soyayyar ta ce ta sanya mishi son yin aure. To amma ya zai yi ya buɗi baki ya ce wa Daɗi baya son ‘'yarsa, ‘yar cikinsa? Ina wanda shine yake ganin karamci ya yi mishi. To me yasa ma Safa ta ɓoye mishi cewa akwai alkawarin ɗan uwanta a kanta? Ta yi masa hakan ne domin ta wahaltar da zuciyarsa. Har ya iso gida bai san inda hankalinsa yake ba, kuma tambayar kansa kawai yake yi. Mata fa kenan. Hakika ta yi masa wasa da zuciya, dan ba zai iya cewa ta yaudare shi ba, dan ya yarda son da take masa na gaske ne, na tsakani da Allah. Alhaji Aliko na zaune a falon shi ya kira mama ya ce ta turo mishi Safa. Tana zaune a bakin gadonta ta yi tagumi. Marwa na jera kayan su da aka kawo daga wanki a cikin wardrobe. Mami ta yi sallama ta shigo ɗakin. A hanzarce Safa ta ɗago kyawawan idanunta ta dube ta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa tana cikin damuwa, damuwa ma mai tsanani. Mami ta ɓalla mata wani harara ta ce, "Ki taso mu je." Ta miƙe babu kuzari ta bi bayan mami. Falon Daɗi suka yi, jikinta ya matuƙar sanyi don ta tabbata mami ta fasa ƙwannan. Daɗi yana ta aiki cikin takardu na ƙarin da farin gilashi a idanun shi lokacin da suka shigo. Ya ajiye takardun gefe guda, ya cire gilashin, ya dubi Safa da kallo lokacin da take zama kan kafet. Kallo ɗaya mata ya karanto matsananciyar damuwar da take cike don duk zabgewar da ta yi na kwana ɗaya kacal. Lallai kam, in ban da alkawarin da ya yi a matsayinsa na uba, Imam da ya ma alkawari, wallahi da ba abin da zai hana shi baiwa wannan yarinya goyon baya. Baya son Zaharaddin ya kubuce wa gidansa, don haka ne ya yanke shawaran haɗa shi ya bashi Marwa in har ya amince. Ya tabbata a hankali zai so ta saboda tana da qualities ɗinta ita ma, duk da ya san ita ɗin mai ɗagawa ce ba kamar Safa ba, amma babu abu kaɗan zai sa ya tankwasa ta. Sannan ba zai taɓa ɗauke alkawarin Imam ba, sai dai in har da kansa shine ya zo ya ce baya yi, wanda kuma ya san hakan abu ne da ba zai taɓa faruwa ba. Ya dube ta da kyau, ya dubi Hajiya Zainab, ya ga yadda ta haɗa fiska, ta murtuƙe fiska, sai kawai ya murmushe ce, "Lokuta da dama ko mata kuna matuƙar bani mamaki. Kina ƙin Zaharaddin ne saboda kawai yana ƙarƙashina. Baki dubi kyau da asali da kuma halayya da addininsa da ɗabi'unsa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaron Nana Khadija ne, ɗan aikinta ne, kuma ya aure ta. Ta so shi saboda nagartattun halayensa da amanansa, saboda gaskiyansa. Ko kin san da hakan? Ba za ki yi la'akari da wannan ba, kuma ki yi duba da cewa soyayya haɗin Allah ce ba yin mutum ba?" Ya mai da duban shi ga Safa, wadda kalaman mahaifinta ke sanyaya mata zuciya, har ta soma hango alamun nasara a cikin al'amarinta. Idanunta ne suka cicciko da ƙwalla, ta ce, "Da Allah Daɗi, ka ba wa mami haƙuri. Ina matuƙar son Zaharaddin, shi ma yana so na. Mami, Zaharaddin mutumin kirki ne wallahi.
Ni ban ce bana son ya Imam ba, amma bana mishi so ne irin ta aure. Zaharaddin nake yi wa so. Mami, ba zan iya auren ya Imam ba. Ai kuwa nan take ta ƙara harzuka mami daga ɗan sanyin da ta yi saboda nasihar da Daɗi ya mata ya buge ta. Take kawai kanta an kare ta wani buge mata baki, ta ce, "Ashe baki da kunya, Safa. Wai ni kike gaya wa kina son wani bayan ɗana da na rene shi, na mishi tarbiyya, tarbiyyar da nake so a gabana, cike da cewa bakinki a ciki kike ce ma ba za ki iya auren Almustapha ba?" Sai ta soma kuka. Tunda kai ka ɗaure mata gindi, shikenan, ku tozarta ni, ku tozarta alƙawari. Shikenan, magana ta gaskiya, ba zan zuba muku ido ba, zan bar muku gidanku, domin ni ba ni da idanun da zan dubi Imam alhali tana aure a can, ta auri wani, ka aura mata wani wadda ku kuke so. Daɗi shiru yana kallon su, ya dubi mami da har mata tashi ta kai bakin ƙofa, ya ce, "Zainabu." Sai ta dakata, amma dai bata juyo ba. Ya ce, "To kafin ki tafi ai sai ki jira ki ji hukuncin da zan yi kamin ki yanke ki hukuncin. Ki dawo ki zauna." Ta haƙura ta da ta zauna. Ya ce, "Ba tsoron ki nake ji ba, ba kuma so nake in yi miki abin da kike so ba, illa ni ma na san muhimmancin alƙawari, kuma ni da kike gani, ni da bakina na yi alƙawarin nan, ni na ɗauka da kaina. Don haka na yanke cewa zan baiwa Zaharaddin Marwa ne." A razane Safa ta ɗago ta dubi Daɗi. Ya girgiza mata kai, "Ki yi haƙuri Safa, gara ki auri wadda yake son ki akan ki auri wadda ke kike so. Ba na ƙin al'amarinki da Zaharaddin ko kaɗan, ba na ƙi, sai dai kawai ba zan iya ɗaga alƙawarin da na yi wa Imam a kanki ba. Na yi ƙoƙarin neman mafita mafi maslaha na kasa, sai wannan ɗin, wato ba na so Zaharaddin ya kuɓuce mana. Hakan ne yasa na ce ki so wa ‘'yar uwanki abin da kike so wa kanki. Ki min alfarma Safa, ki cika wannan alƙawarin da na ɗauka. Ni kuma zan yi miki duk abin da kike so a duniya. Alfarmanki nake nema Safa, idan zan samu. Zan samu?" Kuka ne ya ci ƙarfinta, tausayin mahaifinta ya lulluɓe ta ganin yadda ya karyar da murya ya kwantar da kai yake roƙonta kamar ba shi ya haife ta ba. Ya yi ta wahala da ita, ya ta ɗawainiya da ita har ta girma, ya kawo Zaharaddin cikin rayuwarta, har kuma ta gan shi ta ji tana son shi. Ta ce cikin rashin nishin kuka, "Daɗi, ka yi duk yadda kake so da mu, mu ‘'ya'yanka ne har abada, mu masu biyayya ne a gare ka. Na yadda da hujjanka, na maka wannan alfarma Daɗi, na yi haƙuri, zan ci gaba da zama a haka, ku ci gaba da duk abin da kuka ga ya dace." Ta ci gaba da kuka a hankali, zuciyar Daɗi ta karye, ce, "To amma Safa, ina dalilin wannan kuka naki kuma na menene? Na nuna min cewa na zalunce ki kenan?" Ta yi saurin toshe bakinta da mayafinta tana kuka ta ƙarfi, ta ce, "Ba zalunci tsakaninmu da ku Daɗi, sai dai ƙauna mara misali. Kuma sai dai in ce ka yi haƙuri, kai Allah ya baiwa ragamar zaɓa mana mazajen aure. Matsala ta ɗaya, yadda zan lallashi zuciyar nan ta wata haƙura ta daina son Zaharaddin, ta amince da hukuncinka." Ya murmushi ya ce, Da ba Almustapha, Zaharaddin zan aura muku, shi ne zan tsaya na yi lallashinku, amma na san hannun da zan ba da ku hannu ne da ba zan taɓa yin da na sani ba a rayuwa, don haka ki yi haƙuri. Lallai kam. Yanda Zaharaddin ya kwana bai rintsa ba, haka ita ma Safa ta kwana sai juyi take gangadanta, inda duk ta juya maganganun Daɗi ne ke mata yawo a kwanyanta. Ta yadda ta yi saduda, ta amince ta rasa Zaharaddin, ya haramta a gare ta. Soyayyarsu ta zama mafarki mai daɗi irin wadda ɗan adam kan yi ya farka yana mai cizon yatsarsa kasancewarsa reality, tunda har Daɗi ya yi wannan hukuncin ba da ta iya. Dreams are concerns, but not all dreams are born alive. Some are aborted, others kuma suna karɓuwa. Ta tuno da kalaman Nobel ɗin littafin Laurat na Zainab Alƙali. Ta juyo kallonta ga gadon ‘yar uwarta, wadda ta ganta Marwa tana cikin baccinta cikin sukuni, da alama ma ba ta da matsala a rayuwa, kuma ba ta san ma menene so ba. A ganinta yau babu mai sa'a a duniya kamar Marwa, tunda bata taɓa ɗanɗanon zaƙin so ko ɗacinsa ba a tsammaninta. Gashi dai ta fita rawar kai da kuma shishigi, amma bata taɓa yin kankambar sanya kanta a cikin soyayya ba, balle kuma ta zo ta zame mata ciwo mai kama da kansa. It starts from one cell and spread to To other cell. Tun da ta zo duniya ta ci karo daga zuciyarta hakan ta kasance kawai, amma ta kurɗa har ta shiga cikin ƙashi da ɓargo, jijiya da jinin jikinta, har ma ta faɗo zuwa nervous system ɗinta. Ba ta tsaya a nan ba ma, sai da ta ci gaba da tafiya ta yi attacking ɗin sukuninta da farin cikinta. Wayanta ne da ke ƙarƙashin filonta ta soma ruri cikin ringtone ɗin da ta tabbatar na Zaharaddin ne kaɗai. Har kuwa cikin kanta ta ji ringing nan, nan take kuwa ta tsinke don bata san me za ta ce da shi ba. Ta ƙara cikin ringing ɗinta har ta tsinke bata ɗauka ba, domin zai ƙara luguguta mata zuciya ne kawai. Ta yarda ta amince tunda har Daddy ya riga yanke hukunci, ya yi furucin nan tsakaninsa da ‘yar uwanta da suka fito duniya tare, suka sha nono ɗaya suka yanke, to ta yanke wa kanta alaƙa ta wata soyayya da ke tsakaninsu da ƙarfin tauhidi, ba wai da ƙarfinta ba. Hakan ne yasa ya kira ya fi sau 10 bata ɗauka ba. A ƙarshe kawai kashe wayar mata ya gaba ɗaya, ta kifa kanta cikin filonta, ta limshe idonta cikin halin tausayin kanta. Da Zaharaddin ba abin da bai tuna ba a ganinta, tunda an yi masa toshiyar baki da zankaɗeɗiyar budurwar da ta fi ta kyau da kuma ɗaukar hankali. To ke ma ai idan an yi mata, ai an miki toshiyar baki da zankaɗeɗen miji na nuna wa sa'a, na fita tsara, na nuna wa sarki, wadda aka liƙawa za ki iya liƙawa a goshi, ki yi tinƙaho da zamowarsa miji a gare ki, wanda ba don jinin yan uwantaka ba da ba abin da zai yi da ke, ko a hanya kuka haɗu, mataki zai ɗauka a matsayin rayuwar shi irin nashi. Wani ɓangare na zuciyarta ne ya ce, "Kayya, ba ta nan take ba." Wani ɓangaren kuwa ya ce, ita ma ta yi gaggawar ƙalubalantar zuciyarta da cewa, "Kai, ƙarya ne, ai soyayya yin Allah ce ba yin mutum ba. Ba ruwanta da sura, nasaba, asali, matsayi, muƙami, ilimi, cancanta, kai duk ma Zaharaddin kawai take so. Kuma a halin yanzu babu wadda take so, tunda ya zama rabon yar uwanta, dole ta yi haƙuri." Wannan kenan daga littafin Babban Goro. Mu je zuwa a ciki don jin yadda za ta kasance. Sai Magogin Ƙarfe aka ce ko? To gare ku. Littafin da ya samu rubutowa daga Sumayyat Abdulkadir, wato Takori. Wannan kenan, zan dakata a nan, bari tarkata in koma Zaria kuma don ganin wace wainar ake toyawa, tunda dai Kaduna kan ta yi zafi, Safa da Marwa, ko kuma in ce Safa dai ɓangaren ta ba daɗi. To a can Zaria kuma na misalin ƙarfe 10 na safe, Zaharaddin ne dai bai fito gaishe da Inna Binta ba kamar yadda ya saba in yana gida. Inna ta ce da ƙanwarsa Rabi'a, yar kimanin shekaru 13, "Anya lafiya kuwa har yanzu yayanku bai fito ba?" Rabi'a da take tuyar masa ta tsane hannun nan nata ta wanke a tukunya ta ce, "Bari in je in dubo shi." Nura ya ce, "Ai ko yau tun asuba ma ko masallaci bai je ba." Inna ta damu sosai ta ce, "Bar min tuyan nan, je ki dubo mini shi." Ta miƙe bayan ta wanke hannunta ta nufi sashin yayan nasu, ta ƙwanƙwasa masa ta yi sallama, bai amsa ba. Ta sake ɗaga murya ta yi sallama, amma shiru. Hakan ne ya sa ta tura murfin ƙofar. An yi sa'a kuwa ba a rufe take ba. Ta shige ɗakin nan ta hango shi can tsakiyar gado kudundune a cikin bargo. Yana ta rawar ɗari. Ta ƙariso ta ce, "Yayan mu lafiya har yanzu baka fito ba?" Cikin dasasshiyar murya ya ce, "Ki rufe mini ƙofan can Rabi, sanyi nake ji." Ta ce a raunane, "Sanyi kuma yaya, a wannan uban zafin da ake zabgawa, ko dai baka da lafiya ne?" Ya kasa ce mata komai sai limshi ido kawai yake. Ta ƙariso ta ɗaura hannunta daidai goshinsa, wani zafi da ta jira ɗau ta taɓa wuyan shi kamar an yarfa mishi wuta. Ba taɓawa da ta tamkar an yarfa mata wuta a hannu. Da sauri ta fita tana gaya wa Inna Binta. Tare suka shigo ɗakin har ma da Nura. Inna ta zauna gefen shi ta tare da ruɗewa ta ce, "Ka san baka da lafiya shine ko waya ba za ka yi ka faɗa ba, sai kawai ka zauna a nan a ɗaki za ka kashe kanka." Yayi shiru bai yi magana ba. Ta ce, "Ina makullin motar? Mu je asibiti." Kamar zai yi magana da ƙyar ya ce, "Nura, samo min paracetamol kawai, ba sai mun je asibiti ba, it is just a tension." Nura ya juya ya fita. Inna ta ce da Rabi, "Haɗa mishi ruwan wanka." Ita kuma ta fito ta kawo mishi abin kari, kunun gyaɗa kawai ta kawo masa mai kyau, mai laushi da daɗi, da miyar ganye da tuwo ta kawo mishi, ta ji naman kaji zukui-zukui. Bayan ya fito daga wanka ne Inna da Rabi'a suka sa shi tsakiya ta diro da shi ƙasa. Inna ta samu ya ci abinci kaɗan, Nura ya kawo mishi magani, Rabi'a ta ɗauko ruwar gora faro sannan ta bashi a ƙaramin firis Ta tsiyaya masa a tambulan ta miƙa mishi, ya karɓa ya sha, ya koma ya kwanta ya jingina da gadon shirin idansa. Nura da Rabi suka fita, amma Inna ta kasa tafiya ta bar shi. Ta ce, ni kuwa tun jiya da ka shigo gidan nan nake ganin kamar akwai abin da yake damunka. Menene damuwanka? Ka faɗa mini, kada ka ɓoye mini. Ya buɗe idon shi a hankali yana kallon Inna, ya tabbatar da cewa Inna mutum ce mai kyakkyawan tunani da hangen nesa. Ba shi da abokin shawara a duniya da ya wuce innar shi. Tana ba shi shawarwarin da ya kamata, idan ya bi su kuma yana ganin sauƙi a rayuwar shi. Amma ya rasa dalilin da ya kasa gaya mata damuwar shi a wannan karon. A ƙarshe ya yanke shawarar gaya mata komai, ko babu komai za ta ba shi shawara a kai. Ya san dai abin da zai ce da Alhaji Aliko idan ya tambaye shi shawaran da ya yanke cikin kwanaki ukun da ya ɗiba mishi, don wallahi bai san me zai ce da shi ba. Ya yi ajiyar zuciya, kana ya dubi mahaifiyar tashi ya ce, Inna, damuwa kan ina cikin shi ƙarara kwance take a fuskata. Amma bata katse mishi hanzari ba har sai da ya tunanin shi mai isar shi, ya maida idanun shi ya limshe ya ce, Inna, kin san ‘'ya'yan biyun alhajin mu ko? Ta ce, Safa da Marwa kenan da aka ce suna karatu a Zaria ko? Ya ce, ƙwarai su. To ina son ɗaya, mun daɗe muna soyayya, to amma jiya Alhaji ya kira ni ya tambaye ni abin da yake tsakanin mu, na gaya masa ina son auren ta, shine ya ce mini akwai alkawarin ɗan uwanta a kanta wadda ni bata taɓa gaya mini ba, amma ya bani Marwa, idan na amince sati mai zuwa in ka masa sadaki kawai ya ɗaura mana aure. In na kin ji damuwata, ni Safa nake so ba ‘'yar uwanta ba, amma ba zan iya faɗa wa Alhaji hakan ba, ba zan iya buɗa masa ƙasa a ido ba, domin na kasance na san karamcin da ya mini a rayuwa da yadda yake ya ɗauke ni yake ƙaunata. Ya gaya mini cewa yana son haɗa zuri'a da ni kawai, gashi kuma ni ba na son wadda ya bani, ‘'yar uwanta nake so. Idan na aure ta na zalunce ta, na kuma zalunci kaina, tunda ba na son ta, ita ma ba so na take ba. Inna ta yi shiru tana tuna alherin da Alhaji Aliko yake a gare su tun daga ranar da Allah ya haɗa su da Zaharaddin. Ta sake tunowa da nata buri na son aurawa Zaharaddin jikan yayarta Anisa wadda ke karatun ƙaramar sakandare a halin yanzu makarantar Sarauniya Amina. Amma kamar yadda Zaharaddin ya ce, ba za su iya watsa wa Alhaji Aliko ƙasa a ido ba. Idan Anisa matarsa ce, to ko nan gaba zai aure ta, tunda sa'ar Rabi ce, shekarunta 13 a duniya. To amma sun auro 'yar Alhaji Aliko sun ajiye ta a ina kenan? A ɗan gidansu da bai fi ɗakin mijin injin wutar lantarkin gidan ‘yarsa ba, duk da cewa Zaharaddin yana gini a cikin Kaduna. Sai dai kuma tana tsoro, anya ba za ta fi ƙarfinsu ba? Sai kuma ta yi wani tunani, Zaharaddin baya ɗaya daga cikin sakarkarun maza, namiji ne sadda ke tsaye kan ƙafafun shi. A ƙarshe sai ta yi tunanin komai na Allah ne, kuma matar mutum kabarinsa. Nan take kuma sai ta dubi Zaharaddin ta ce, Alhaji Aliko ya fi ƙarfin komai a gurinmu in har muna da shi kuma muna da iko. Shi mai saka ka yi aure ne, ko da ba da ɗiyar cikin shi ba ne, ko da ba ‘'yar cikin shi zai baka ba. Sannan kuma duk mai son ka saboda halayenka ba ƙaramin masoyinka ba ne, balle wanda zai maka kyautar ɗiya su kutum ba tare da la'akari da kai wane ne ba, wato menene matsayinka a gare shi. Saboda haka ka sanya hannu bibbiyu ka karɓi kyautar da ubangidanka zai maka. Fatan Allah ya haɗa ka da alherin da ke ciki tare da kuma ya raba ka da sharrin da ke ciki da ke gare ta. Sau da dama abin da muka ƙulla faranmu a kai sai ka ga ba alheri ba ne a gare mu, wadda ba mu so ɗin kuma shine yake zama alheri a gare mu. Amma fa ka yi istihara zuwa lokacin da ya ɗiba maka, nema zan taya ka da addu'o'i da haka. Idan har ka ji zuciyarka ta kwanta da lamarin, to akwai alheri a ciki. Shine kuma maza za ka kwantar da hankalinka akan haka har ka zo ka sa ma kanka ciwo akan waɗannan maganan da ba tafi ƙarfin a yi aiki da hankali da tunani wajen warware ta ba. Ba na son haka. To ka tashi maza ka je ka shiga hidimominka, ka ji ko Dini? Zaharaddin ya yi murmushi ya miƙe yunƙura har wani sabon kuzari ya ji. Inna Binta ta ce, to ko kaifa? Haka ya kasance kwanaki 3 da Inna Binta da Zaharaddin suna istihara tare da neman zaɓin Allah. Idan auren ɗiyan Alhaji Aliko alheri ce a gare su, to Allah ya tabbatar. Idan babu alheri, Allah ya wargaza lamarin ba tare da ran kowa ya ɓaci ba.
Hakan kuwa ya kasance cikin jerin gwanon masu saukowa daga matattakalar jirgin nan har da Injiniya Imam Zubairu ɗan ƙasa, wadda yake sanye da jibgegiyar baƙar kot ɗinsa mai kauri wadda tsawonta har gwiwansa, ya sanya ƙwayar idanunsa cikin wani baƙin space saboda hazo. Dogon wando ne Armani baƙi a jikin shi da kuma American suit launin ruwan toka-toka, wato ta yi matuƙar kyau. Saukar su kenan daga filin jirgin nan inda suka fito daga London, ya bar London ne da kuma Glasgow. Yawancin fasinjojin nan a nan za su sauka, inda jirgin zai sake lodi zuwa tashi, inda daga wannan wuri jirgi zai sake lodin su ya tashi zuwa Eko ta Najeriya a subahin washe gari. Imam bai gaya wa kowa cewar zai zo ba, nan zuciyar shi ta tunkuɗo shi ga son sha'awa saboda yana zuwa yana yawan mafarke-mafarke da yake yi a ɗan kan safansa. Don haka mami na cikin kicin kawai ta jiyo ihun Anti Shahida, wadda ita ma saukar ta kenan daga Benin inda ta kammala bautar ƙasanta. Da sauri mami ta fito da ludayin miya a hannunta daidai lokacin da Siraju mai aiki mai wanki yake shigowa da manya-manyan jakoki da kuma Imam ɗin ya zo da su ba kaɗan kaɗan ba. A lokacin kuma yana ɓangaren Hajiya Mamu, bai yi da shigowa falon gidan ba. Murnar tsohuwar nan kasa ɓoyuwa ta ce, "Oyoyo mai gidana, yanzu kake tafi shine ko waya babu balle a yi maka girkin karɓanka?" Ya zauna kusa da ita har kafaɗunsu suna gogan na juna dukansu. Ƙaunar da yake yi ma wannan kakan nasa Hajiya Mama, Allah ne kaɗai ya san iyakar ta. Yace, "Kai tsohuwan nan mai ran ƙarfe kike, kin ki margayawa domin ma mu ci gumba. Na ce ba na yi da ke, amma kin ki ki tafi, kin bi kin nace mini." Ta kai masa duka da mafificin da ke hannunta, ya kauce yana mata murmushi wadda kana gani ka san suna wasa ne, fakewa kawai suke da ziryan. Ta ce, "To yau borancin ne za a yi a kaina, tunda wadda ka ƙwallafa rai a kanta bata san kana yi ba. Ai ba zan ji tsoron kishi da ita ba. Ina nan anan zaka zo ka same ni kana yar murya ƙarama idan ta wulaƙanto ka." Ya sunkuci kwanon furan kwarin furan ta yi waje da shi, shi da Shahida suna mata dariya. Sai dai kuma wannan kalamai na Hajiya da ta ambata ba son ka take yi ba, ta yi mugun taɓa zuciyar Imam ba kaɗan ba. Marwa ba ta gidan, ta je shopping, sai kawai 'yar mulkin ita kaɗai a falo tana kwance cikin kujera da littafi a hannunta tana karatu. Karatun take ko tunani take oho, ita ma kanta bata sani ba. Wani irin lallausan ƙamshi ne da kuma ta ji turaren nan na mutum ɗaya ne ta san shi yake amfani da wannan turare a duniya, wato turaren yana mugun firgita tunaninta, ya cakuɗe gidan da ƙamshi gaba ɗaya ya bakunci hancinta. Lokacin da ya risino daidai kanta ya zare littafin daga hannunta, ta juyo tana kallon shi da idanuwanta narai-narai da hawayen da ke son zubowa, don a ganinta mai takurawa rayuwarta ne ya zo. Bata ce masa komai ba, shi kuwa murmushi kawai yana mamakin yadda Safa ta ƙara girma, ta ƙara kyau a yau, ta ƙara gogewa a tsawon watanni 9 da ya bai ganta ba, bai ji muryarta ba. A haka mami ta fito kicin tana kallon su, ta an ba su ma ankara da ita ba. Da sauri ta koma kicin ɗin tana mai tasbihi ga Allah a zuciyarta. Bata taɓa ganin perfect match namiji da na mace waɗanda suka dace da juna irin Safa da Almustafa ba. Ga kamar su ɗaya, ga shi kuma kamar an tsaga kara. Haske ne kawai ya fita, hasken ma na fata ne, ba na fatan ba ne kawai, na zaman ƙasar sanyi da yake yi ne. Safa kuwa ta kasance wani irin yanayi ne, fara ce ɗauke idonta kawai, sannan ta kau da kai ta haɗa fiska sosai, kamar ko kalmar sannu da zuwa bata yi mishi ba wadda take mishi a da, to yau bai samu ba. Ƙarshe ma dai miƙewa kawai ta yi ta bar mishi falon ɗin. Ya yi dariya ganin yadda ta cika sai ta yi tam saura ƙiris kawai ta fashe. Shahida kuwa da take gefe tana kallon su, ciwo ta ji a ranta sosai na halin ko in kula da Safa ta nuna wa ɗan uwanta wadda ya taho tun daga tsakiyar duniya domin ya gansu. Abin mamaki, akan idanta ko kunyar ƙwayar idanunta yarinyar nan bata ji ba. A take ta ji ta ƙara tsanar Safa, duk da cewa ita ɗin ma ‘yar uwanta ce, Amma ai wata kusan nawa, Hausawa sun ce wata kusancin tafi wata, amma gashi ita bata damu ba, dariya kawai yake so saboda rashin zuciya. Mami ta fito fuskanta a yalwace da murmushi, ya iso gare ta, ta tare shi da hannunta, hannu suka riƙe, shi ma suka isa dining table tare da service ɗin shi da kanta. A lokacin da Daddy yake saukowa daga matattakalar benin ne arba da Imam ba zato ba tsammani. Ya ce, "What a surprise!" Cikin sau cikin irin wannan surprising haka, a cikin satin nan fa nake shirin cewa fa ka zo, to kuma sai gashi ka zo, amma me yasa baka sanar da ni zuwanka ba? Yana dariya ce, ni ma tafiyan ban shirya mata ba Daddy, kamar wadda aka tunkuɗo ne kawai sai na ji hankali na yayo gida, shi yasa kawai na zo. Marwa ce ta shigo da ledodi biyu a hannunta, ta yi arba da yayan nan nasu, ta watsar da ledodin da gudunta ta ƙariso kamar za ta rungume shi, sai kuma ta tsaya a gabansa tana mai da hannuwanta baya, ta sarƙe su tana dariya. Ya miƙa mata hannu ya ce, "Come on, my dear sister, na yi kewar ku da yawa fa." Ta miƙa mishi hannu tana dariya ta ce, "Hadda ni ya Imam a cikin waɗanda kai missing ɗin? Ni dai ban yarda ba." Ya fiddo da ido, "Na yi ƙarya kenan gemai gemai da ni?" "A'a, ni dai ban ce ka yi ƙarya ba," ta faɗi haka cikin dariya. "To kin yarda I miss all of you a lot?" Marwa ta ji daɗi, yau ne karo na farko da ya taɓa yi mata kalamai na kulawa tun tasowarsu. Mami ta ce, "Da Allah ƙyale Marwa, ka ci abincinka Imam." Ya ce, "Bari Mami in fara shan furen uwar gida tukunna." Sai da ya shanye furen da Hajiya Mama ta ajiye, sannan ya ajiye jug ɗin ya soma cin abinci. Maminsa cike da nishaɗi da kewa mai yawa suke wata wata 9 ba kwana 9 ba, haka suka kasance. Ya ce, "Magana ta gaskiya ne, maganan gaskiya kenan, Bature ya yi gaskiya da ya ce no place like home. Mami, na yi missing ɗin girkin sosai yadda ba kya zato. Kullum fa sai dai in ci abincin gwangwami. Hakan in zan ci abinci na ta tuno ki da girkin ki mai daɗi mai sa wa mutum mai manta da sunansa. Ba don kowa ba, ba don kowa da inda Allah ya tsaga mishi hanyar abincin shi ba, wallahi da babu inda zan je na barku." Ta yi murmushi ta ce, "Imam kenan, ni ma har kullum tunaninka nake, sai dai in ce kawai da Imam yana nan da kaza ya faru, da kaza ta faru, da kaza bata faru ba." Marwa ta shiga ɗakin su da ledodinta, ta tarar da Safa tana sanya kayan bacci, ga dukkanin alamu kwanciya za ta yi. Ta girgiza kai ta shiga toilet ta yi alwala, ta zo ta zauna. Da wannan banzan yaron ne ya zo da yanzu nan tana shafe-shafe har ma da murje-murje. Ta yi alwalanta, ta yi sallar isha'i, ta fice falo inda ta bar su suna nan a wurin har yanzu, suna nan a ɗaki bata fito ba, don har suka haɗu da ya Imam ɗin ko yunwa ma ba ta ji, sai dai kawai su yi ta hiransu. Kawai kicin ta wuce ta haɗo abin da take so. Shi ma Imam ɗin haka ya ban baya shiga sabgarta. Ga shi ga dukkanin alamu yanzu kuma ta fara amincewa da gaske, ya fara amincewa da gaske Safa ba ta son shi, domin ya ga alamu haka. Idan a da yana mata uzuri da ƙuruciya, a yanzu fa shekarunta sun kai, aƙalla yanzu shekarunta 19, ta isa ta bambance abin da take so da wanda ba ta so. Wato dai ta isa ta yi wa rayuwarta zaɓi ba tare da an tirsasa mata ba. Nan take kuma sai ya amince ba zai aure ta bisa tirsasawan iyaye ba, zai yi mata yadda take so muddin ta furta da bakinta cewa ba ta son shi. A ɗakin zai ƙyale ta. A ɗakin Hajiya Mami ne kawai da yake a safiyar yau suna hira, ta ce, "Banda abin ƙuruciya irin na Safa, ga ɗan uwanki na jininki wadda ya san ciwonki da darajarki, amma wai ki ce wai ke wani can kike so wadda bai san zafinki ba." Sai kuma ta tuno da wa take magana, ta yi hanzarin gyara subutar baki da ta yi, ta ce, "Au, wadda yake son Safa shi Alhaji zai baiwa Marwa." Imam ya yi tsam da ran shi yana duban ta a tsanake. Jiya tamkar aradu ne ta rikito masa aka, amma ya nuna maganar bata taɓa zuciyar shi ba ta hanyar cewa shi wadda take so ɗin ina yake? Hajiya Mama ta ga babu amfanin yi wa jikan nan nata rufa-rufa, kallo ɗaya kawai ta yi mishi ta gano tsantsar kishi a ƙwayar idanun shi. Duk da dai ta ji babu daɗi, sai kuma ta Allah wadai da surutunta, ko da yake dole ne kuma ta gaya mishi tunda abin da yake tunda Daddy ya kashe maganar. Ta ce, "Ma'aikacin Alhaji ne, wai wa yake da suna ne? Sunan yaron wuyan faɗa yake mini." Ya ce, Ayya, a nitse, Kutama ne ko Fita ko kuma Maitama? Ta ce, kai, ba haka na ji sunan ba. Ya miƙe yana zura takalmin shi tare da cewar, idan kin tuna sai ki kira ni, kin san baki san sunan shi ba za ki fara gaya mini zance. Dawo ka zauna, zan tuna a hankali. Ya ce, kada ki damu, ki tuna ɗin, ni bana son jema. Ƙarfe 12 na rana kenan Zaharaddin ya shigo cikin gidan. Yana shigowa ya sha shaddan shi maroon color, kan shi babu hula, hakan ne ya bayyanar da kwantacciyar suman kanshi ta mallawan usuli. Sai sheƙi shaddan nan take yi tana nuna tsadarta da maiƙo. Kiris ya rage su karo da Imam da ke fitowa daga cikin gidan, dukkaninsu babu wadda ba su san junansu ba. Imam ya kalli sunan Zaharaddin Maitama, yana ji a bakin Daɗi ba kaɗan ba, tun ba yanzu ba da yadda yake jin suna da yawan ambaton da Zaharaddin ɗin, da yadda Zaharaddin ma yake ji ana yawan ambaton Imam. Ya fahimci wannan ne ya kasance ya fahimci haka, wannan shine hadimi mai muhimmanci ga Daɗi, domin adadin alaƙarka da mutum, ƙaunar da yake maka, adadin yawan ambaton da zai riƙa maka. Zaharaddin kan ji yadda Daɗi yake ambato ɗana Almustapha a bakin Daɗi, amma ba su taɓa ganin juna ba. Haka ma Almustapha. A take Zaharaddin ya yanke wa zuciyar shi wannan ne Almustapha, tunda ga kamannin fanan sun bayyana a fuskansa, ta wani fanni kuma da Daɗi yake kama. A take ce, Imam ko? Shi kuma ya ce, Maitama. Suka yi hannu suna murmushi, amma fa zuciyar kowanne tana zaɓalɓalansa da kishin ɗan uwan nan nasa, amma fa tsaftataccen kishi ne irin na aiki da hankali da tunani. Ba kallon juna suke domin su hango aibu ko kuma na ƙasan junansu ba makamancin hakan, a'a, ba haka ba ne. A'a, kallo ne kawai na son hango how much lucky are you. Kowannen su ganin ɗan uwansa yake a matsayin wanda ya fi kowa sa'a a duniya. Imam ya fasa fita kawai yayi wa Zaharaddin jagora har main falo ɗinsu. Kadaran kada hande yau mami ta karɓi Zaharaddin karɓa ta mutuntawa, tunda har ta zamo ya zamo dole dolenta za ta karɓe shi. Tace, Zaharaddin, ga Almustapha fa. Ya ce, ai na canka haka mami, from the first time da na gan shi, kallo ɗaya da na yi masa. Ta ce, Imam, ga Zaharaddin ɗin Daɗi. Ya ce, ni ma na canka mami, lokacin da na gan shi daga tsagin malla wannan nasa, tsagon malla wannan nasa. Duka suka yi dariya, suka zauna tare da zama cikin kujeru. Daga nan ne hira kuma rairai suke yi kamar sun daɗe da sanin juna. A lokacin ne ko mami ta soma fahimtar Zaharaddin. Zaharaddin mutum ne mai daɗin mu'amala, domin duk mutumin da alaƙa ta haɗa shi da shi dole zai so shi saboda sauƙin kansa, nutsuwarsa, yadda yake fidda kalamansa a ilimance, duk wata kalma da za ta fito daga bakinsa da ma'anarta, da yadda yake magana za ka fahimci cewa yana da ilimi da ƙwarjini, gashi kuma mai wayayyen kai ne. Safaffa ba ta yi laifi ba domin ta yi wa kanta sha'awar auren Zaharaddin, domin ta ko'ina ya haɗu. Nan fa kuwa ta faɗa wa Daɗi, ta dubi Daɗi ma na da hujjar shi na son Zaharaddin, kuma bai yi wa ɗiyarta zaɓen tumun dare ba. Auren gata yake so ya mata. Sai kuma ta tuna ta nusar da ƙwayar idanunta ƙasa a hankali cikin saduda. Sai a Zahar Daɗi ma ya shigo yake baiwa Zaharaddin hannu suka gaisa. Bayan sun gaisa, Zaharaddin ya ce babu komai sai ma halayen Alhaji da yake ƙara masa ganin girmansa, bai ɗauki kanshi a cikin wani yanayi na girman kai ko kuma bakin komai ba. Suka nufi masallaci tare Daɗi da ke wajen gida suka gabatar da sallan azahar. Kamin su dawo, mami da Marwa sun shirya dining table ɗin nan, komai yayi daidai. Yar mulkin nan kuwa tana ɗaki, ko fitowa bata yi ba, tana jiyo muryan Zaharaddin ɗinta. Cikin tausasan lafuza yana yi wa Imam bayanin nasarorin da ɗan ƙasa Holdings take samu a wannan shekarar. Bata san cewa hawaye ne suke zubowa daga idanunta ba sai da ta ji domin su zuwa cikin kunnuwanta da yake kwance a kwance take. Bayan sun kammala cin abinci ne Imam ya musu sallama zai je Raba Road. Zaharaddin ke jan Daɗi cikin motan shi da suke tafiya wadda Imam ya kawo mishi. A hanyar su ta zuwa ofishin Daɗi ne suna tattaunawa akan al'amura masu muhimmanci a gare su kamar uba da ɗansa. Sai ya sako muhimmiyar maganar da take cin zuciyar kowannen su. Daɗi ya ce, kai nake saurare Zaharaddin. Ka yi min bayani Zaharaddin, ya aka yi, ka yi shawara da innan taka? Yana tuƙin amma hakan bai hana shi mishi bayani ba. Ya kawar da kai ya ce, na karɓi Marwa Daɗi, na karɓi musayan da kamin hannu biyu. Ka yi min addu'a Allah ya sa ta so ni. Dariya ta kama Daɗi saboda yadda Zaharaddin ya magana cikin sanyi.
Kamar mai tambaya, kamar kuma mai hasashe, ya miƙa hannu ya dafa kafaɗar Zaharaddin yana bubbuga shi ya ce, "Ta ina Allah ya rage ka da ɗiya mace ba za ta so ka ba?" Ya cire kyawawan idanunsa ya dubi Daɗi yana murmushi cikin ba da ƙarfin gwiwa ya ce, "Kada ka yi haufi kuma kada ka karaya, Zaharaddin, you are a gentleman, ka haɗu ta ko'ina. Allah ya maka duk wata falala ta rayuwa wadda ɗan adam ke burin samu a rayuwa. Ina so kuma ka nutsu domin Allah ma duk wata falala, kai ba Marwa ba, duk yadda kake so a duniyan nan zaka aura, Zaharaddini. Idan har ka ce zaka aure ta, muddin ka cire shakka da tsoro, ka sanya wa zuciyarka ƙarfafawa gwiwa da kasancewarka cikin masu mutanen da Allah ya baiwa, to zaka samu. Kar ka dubi kasancewarka a ƙarƙashina, tunda har Safa ta soka duk da aƙidunta da kuma buɗaɗɗun ɗabi'unta, buɗaɗɗu ne ɗabi'unta. A gabana fa take cewa babu wadda take so sai kai, wadda na tabbata har yanzu bata daina ba, don tana da ƙarfin zuciya da kuma sadaukarwa. Don haka kar ka damu, ka sa kanka a cikin waɗanda suka kasance among the luckiest, waɗanda ake so fiye da Imam ɗina." Ya yi murmushi, "Ni na gaya maka wannan haka, kuma ni na gaya maka Marwa za ta so ka fiye da son da Safa take maka. Ba duk abin da mutum yake so a rayuwarsa ne yake zama masa alheri ba, ba kuma duk abin da mutum yake so ne zai yake samu ba. Muna burin wani abin da muke matuƙar so, muke mishi so na muhimmanci don wani abu wadda ya fi son zuciyarmu muhimmanci. Ba duk mafarkinmu ne suke zama gaskiya ba. Don haka wani mafarkin kamar ‘ya'ya suke, abin nufi muna ɗaukan cikinsu ne, amma fa ba kowanne muke sa'ar haifewa ba. Wasu suna zubewa, wasu kuma ana haifansu. Haka rayuwan take. Irin wannan auren albarkataccen aure ne, Zaharaddini, kuma fa ba a ganin fa'idar auren sai an zauna da juna, an fahimci juna ciki da waje. Soyayya ta gaskiya ba lokaci ɗaya take faruwa ba, sai a hankali idan fara an zauna tare ake fahimta. Ni dai abin da zan ce maka, fata na da kai shine ka zamo tsayayyen namiji wanda ya fi ƙarfin gidansa. Kada ka yi la'akari da kasancewar Marwa ɗiya ce a gare ni ka kasa lanƙwasa ta. Ka tankwasar da ita da duk irin tarbiyyar da kake so ta miƙe da ita. Sannan aurenka da Marwa ba wai yana nufin shi kenan ba za ka ƙara aure ba, a'a, za ka iya auren duk wadda kake so idan kana da buri. Kar ka yi tunanin dan ka aure ta sai ka ce wai ba za ka iya ƙara aure ba saboda ba za ka iya adalci tsakaninsu ba. Ni ne kuma mai biyan sadakin kowace daga cikinsu." Zaharaddin ya murmushi yana mamakin halayyar girma irin ta Alhaji Aliko. Ko da baya son Marwa, zai yi wa zuciyar shi alƙawarin riƙe ta da amana saboda mahaifinta, sai dai kuma yana shakkan Marwa ɗin a yadda ya ga takunta da tsaurin rayuwarta da girma za su iya daidaitawa. Kwata-kwata halayenta da ɗabi'unta opposite ne da na ‘yar uwanta. Ko ma dai yaya take ko yaya ne, ya yi alkawari zai riƙe ta da amana tare da ɗora ta kan turba ta sahihiyan hanya. A ranar da ya kasance ranar Alhamis, 9 ga watan 9 na shekara 1999, baffanin Zaharaddin da kuma ƙannen mahaifiyar shi ne suka gabatar da komai na auren ɗansu da Daɗi ya ce sadaki yake so, domin shi ne mai alhakin yi wa Zaharaddin aure ko da ba ɗiyar shi zai aura ba. Amma baffaninsa suka ce tun da yaro ne kuma yana da hali, a bar shi daidai ƙarfinsa, tuwon girma ai miyar sanama. Duk wata dukiya da ake buƙata kafin aure da al'ada dai da wadda al'ada ta gadar sun gabatar, tare da kuma yin komai da ba da sadakinsu sama da yadda alhajin ya nema. Da lefe, setin jakunkuna, lefen zamani ne guda shida, dan ƙara dankaran setuna da kuma sitiru na masu rufin asiri da dai yadda ya kamata. Daidai Zaharaddin ɗin bai sa wasu kaya na adon mata ba. Rabi'a bata sani ba, balle kuma inna. Umma kuwa ai ba a zancenta. Rukayya ce ta bada labari ko Rabi a fita kawai sanin kwalliya, don haka matar fita ce abokin aikinsa. Kafilat ta haɗo laifin nan ya biya komai bayan ta ci riba yadda ta samu dama, don bayar biya ce ba ta aikin banza.
Ita ma da taimakon maƙociyarta Maryam, da yake ita Bahaushiya ce kuma mata ce ga ma'aikacin Zenith, ta san yadda ake haɗa lefe a al'adar Hausa. Sun tsaye da ranar aure kuwa a ranar Asabar mai zuwa, saboda su Marwa za su koma makaranta Litini, wato kwana 2 kenan bayan ɗaurin aure. Marwa bata san bikinta ake yi ba, ta dai ga Zaharaddin ya daina zuwa wajen Safa, sai kawai ta ɗauka cewa Daɗi ya ja masa birki ne tunda Imam ya dawo. Hakan kuwa ya kasance. A satin nan duka kafafen yaɗa labarai na rediyo, talabijin da gidan jaridu na jihar Kaduna ba su da muhimman kanun labarai sai yaɗa labaran gayyatar ɗaurin auren 'ya'yan tsohon gwamna, wato Alhaji Aliko Ɗan Ƙasa, wadda al'ummar jihar ba za su taɓa mantawa da shi ba. Har gobe cewa suke ba za a taɓa yin gwamnati irin ta Aliyu Ɗan Ƙasa ba a Kaduna. Yana tuna musu da gwamnatin jihar Murtala Ramat Muhammad ta ɗan lokaci a ƙasarmu Najeriya, amma kuma yanayin da ya bayar a zuciyar al'umma duk da ɗan takaitaccen lokaci ce. To, considering da yadda ya kasance a matsayinsa, shi yasa ba za a manta da shi ba. Har yanzu yana zukatan al'umma. A wannan ranar ne kuma Alhaji Aliko ya tara iyalin shi baki ɗaya, ga mahaifiyar shi duka da kuma ƙannen mahaifin shi Malam Safiyanu a gefe, ya umarci Hajiya Mama da ta buɗe taro da addu'a. Bayan an yi addu'a ne dubi 'ya'yan nashi baki ɗaya na tsawon minti 10 bai ce komai ba, ya san kowannensu ya samu nutsuwa. Ya ce, "To 'yan biyu, wannan taron naku ne. Safa, ke ce babba, zan fara da ke. Ba sai na tsaya ina yi miki bayanin kowane ne mijin aurenki ba, ke kin san shi tun baki san kanki ba. Amma fa kika ture kika kawo maganar Zaharaddin, kuma mun yi alkawari ki bar wannan magana har abada. A ƙoƙarina na rashin son Zaharaddin yasa na kubuce wa zuri, ba na so ya kubuce wa zuri'ata, yasa na yanke shawaran bashi Marwa." A razane suka ciro kai dukkaninsu banda Mami da Safa, waɗanda tuntuni sun san da zancen. Ba tare da ya damu da razanar da suka bai ce, "Hajiya Mama, ki zama shaida, Babba Safiyan, kai ma ka zama shaida. Ko bayan raina wani a nan kada ya tada wannan zancen auren. Zan kuma ɗaura aure a gobe idan Allah ya sa. Duk wanda kuma ya tada auren nan ban yafe masa ba." Marwa ta rushe da kuka ta ce, "Ni Daɗi, ya za a yi mini haka? A rasa wadda za a haɗa ni da shi sai yaron babana. Bana so, wallahi bana son shi, na wuce ajin shi." Kalaman da suka shiga kunnen Zaharaddin kenan lokacin da ya sawo kai zai shigo falon domin amsa kiran Daɗi, wadda bai samu ya zo a kan lokaci ba sakamakon ayyukan da suka masa yawa suka tsare shi a ofis. Ya je kalaman na a kunnensa ya tsaya cak, ya kasa shiga ciki. Nan ne ya juyo Daɗi yana zabgawa Marwa mari tare da fisge wayar da yake fisgo wayar TV ya shiga dukanta. "Yaron nawa zaki aura? Shine zaki ce ba zaki aura ba? To shi zaki aura, in ya so ki kashe shi. Saboda haka ki kashe kanki dan bakin ciki. Sha sha sha, wadda bata san annabi ya faku ba. Ban san abin da kika ɗebo, inda kika ɗebo wannan bakin hali naki da girman kanki da san duniya ba a rayuwa, ba dai ni ko mahaifiyarki ba. Yar uwanki ma da take ba haka take ba. Ko mutuwa na yi, na faɗa na ƙara faɗa, ban amince a ɗaura miki aure da kowa ba sai Zaharaddin. Ko mutuwa kika yi kafin gobe, sai an kai gawarki gidan Zaharaddin kafin a kai ki kushewa. Safa ta miƙe da gudu tana gudu ta kifi kan ‘yar uwanta, ganin irin dukan da Daɗi yake mata, tana kuka ta ce, "Daɗi, da Allah kai haƙuri. Ka dake ni a madadinta, fatar jikina ta fi nata ƙwari." Imam bai san sanda dariya ya ƙwace masa ba. Daɗi ya ce, "Ko ki kauce ko na haɗa duka da ke." Bata kauce ba, duka ya haɗa su ya ta musu duka. Duka ya musu iya iyawarsa yana tsula musu wayar. Imam ne ya miƙe ya bashi haƙuri. Da sauri Mami ta miƙe ta ce, "Za ka kashe mini ‘ya'ya ne saboda Zaharaddin?" Ta sha gabansa ta riƙe wayar da Imam ya kasa ƙwacewa. Hajiya Mama cikin mamakin, "Zainabu, yau ga shi yadda take magana haka saboda kin haifi ‘ya'ya? Ai mun kwana da sanin wannan, ba sai kin maimaita mana ke ‘ya'yanki ba." Daɗi kuwa wanke ta kawai da wani wawan mari, abin da bai taɓa yi ba a shekarunsu 35 da aure. Ta kama kuncinta ta riƙe ta ce, "Ni kamara Alhaji, duk akan Zaharaddin an mare ki, da Allah kirama mana."
Bata gama rufe baki ba ta juya ta fice daga falon, yana ɗaga murya yana cewa, "Ki zo ki sa ‘'yarki a gaba ku tafi da su duka. Ku tafi duk inda za ku tafi, ki tafi da ‘'ya'yanki. Idan ba za ta zauna da mijin da na zaɓa mata ba, to ta bar min gidana, ki bi ta ku tafi gida." Zaharaddin da ke bakin ƙofa idanun shi sun yi jajir, jikin shi yayi matuƙar sanyi, yana rawa zai fita. Daidai lokacin da mami ta shigo cikin sauri kenan da gudu gudu ta yi mishi wani mugun kallo wadda har abada ba zai goge daga zuciyar shi ba. Sannan ta ƙarisa da gudu ta bi matattakalar Benin. Haka yaron nan ya tashi jikin 'ya'yan hutu, haka duk ya faffashe jikinsu ya tashi taro dai haka ya tashi. Safa da Marwa jikinsu ya yi ruɗu-ruɗu, har dai Marwa da take fara ce sal, shi kam Imam kamar mutum mutumi ya koma haka ya kasance, sai dai jifa jifi bulalar Daɗi da ke sauka a bayan Safa yake kuma sauka a jikinsa, amma kawaici da kunya ne yasa ya kau da kai ya danne komai. Ɗakin nasu ya biyo su lokacin da Safa take cewa Marwa ta samu ruwan ɗumi ta zuba Dettol, ta dawo ta ce, "Ki je ki gasa jikinki ko za ki ji daɗi." Marwa ko wadda har zuwa wannan lokaci kuka take yi bata samu nutsuwa ba, ta miƙe ta nufi banɗaki. Kafin ta fito Safa ta fidda mata doguwar rigar bacci mara nauyi. Ta daɗe a cikin ruwan ɗumin nan na ratsa jikinta yana rage mata zogi da raɗaɗin da take ji. Sannan ta buɗe ruwan ta ya tafi, ta sake tara wani, ta yi wanka da sabulu, ta fito ta sa rigar da Safa ta ajiye mata, ta murza mata mai a jikinta da ƙafafuwanta da gadon bayanta inda bulalar Daɗi ya kwanta. Raɗa-raɗa ya ɗaga labulen yana kallon su sai da suka bashi dariya. Abu kaɗan yana bashi dariya sai ya ga ina Imam yadda ya kasance a wannan yanayi, sai ya saki labulen ya yi dariyansa mai isansa tukunna ya shigo, hannayensa biyu sarƙe a baya, ya tsaya a jikin ƙofar yana kallon kowace, idanun nan nasu kamar an zuba dakakken barkono. Ya ce a tausashe, "Haka kawai kin sa Daɗi ya daka min ke." Hararen shi ta yi ta ci gaba da shafa wa ‘'yar uwanta magani a bulalan nan da dogayen yatsunta na ƙafa, inda wajen ya tashi sosai, ya nuna shatin kwanciyar bulala. Ya toshe baki kada dariya ya ƙwace masa, ya ce, "Biyu kyautar Allah, haɗin kanku ya matuƙar burge ni, but not all the time. Kamar dai yau ɗin nan da babu ruwanki, amma kika kai kanki kika sha bulala a dalilin mai bakin rashin kunya." Ita fa cewa ta yi ba ta son Zaharaddin ɗin, shi yasa me yasa za ta yi wani maganan da ba haka ba? Bai kamata ba da wani hancinta kamar tumatir, banda Allah ya kashe ya baki, ai Zaharaddin sai babbar yarinya. Haka ya ta tsokanan su, ba su ce ufan ba, kulawa ma ba su yi masa ba. Hakan ya fice suka gama, in ji 'yan masu iya magana suka ce sai an kula da shi. Cikin zolaya Safa ce take yi, sai an kula da kashi yake ɗoyi. Ni ɗin ma da ban yi baki rashin kunya ba, ai so sai da na ji hakan. Bai aune ba kawai ya ji saukan carbi a gadon bayan shi, ya juya, Hajiya Mama ce, carbin ya shige shi sosai. Ya ce, "Kai kai, yanzu kin taɓa jin matan da ta daki mijinta?" Ta ce, "Idan mijin ya zamo babban kwabo, ai wani lokacin matar dole ta dake shi. Ina ruwanka da su tun da ka kasa kwatan su, sai bayan da aka gama tafkan su zaka zo ka dame su. Kuma ba ka ce ka sake ni ba, yaushe ma ka ƙara maida ni matarka?" Nan ta sa shi a gaba suka fita suna tana ta yankar shi yana ramawa. A tsawon wannan dare dai baki ɗaya Zaharaddin bai rintsa ba. Maimakon daren ya zamo masa daren jajiberin farin cikinsa, sai ya zamo jajiberin ranar bakin cikinsa. Kalaman Marwa ne yake ta tunowa a ransa, yana ta tunowa, a rasa wadda za a bani sai yaron babana. Bana so, bana so, wallahi bana son shi, na wuce ajin shi. Shi kaɗai kamar zautacce, bai san yadda zai ba, bai san san da ya ce da ƙarfi ba. Ina ba zai yiwu ba, ina ƙarya kike yi. Da kuma kallon da mami ta yi mishi, wato kallon raini tsagwaro, ya tambayi kanshi me yayi zafi ne, ko dai ya kira Daɗi ya ce mishi ya haƙura tunda shi ma baya son yarinyar kawai. Wata zuciyar ta kwaɓe shi da cewa Daɗi ya fi ƙarfin haka a gare ka. Shin yaya Daɗi zai ji idan ya ce ya fasa auren ɗiyar shi a wannan lokacin da ya riga ya gayyato duniya?
Kuma yake ta narkar da aljihunsa domin shirye-shirye. To shin a ɓangaren Safa yaya za ta kasance ita da Almustapha? Lallai kam kun ji Marwa ma ta ce ba za ta aure shi ba saboda yaron babanta ne. To me kuke tunanin zai faru a wannan lamarin? Ko ma dai menene, sai ku biyo ni a cikin littafin Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe, littafi na uku, don jin yadda za ta kasance. Sai mun haɗu a littafi na uku, littafin Sumayyat Abdulkadir Takori. Ni dai na yi gaba gare ku, sai kun zo mu tara a cikin littafi na uku don jin yadda za ta kaya. Fatan alkhairi gare ku, sai mun haɗu a Babban Goro na uku. Kada ku damu, tare suka fito.